Assalamu alaikum warahmatullah. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da sha nawa ne ga wata yau? 11, 12, 12 ga watan 8, wato watan Sha'ban, a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 26 ga watan 9 shekara ta 2004 miladiya. Don ci gaba da karatun littafin mu mai albarka, Kashfu Shubuhat na Shaykh Muhammad ibn Abdul Wahhab, Allah ya kansa da gafara. Wannan kuma shine darasin mu na biyar. Kar ku manta dai abin da littafin ya kunsa shine kawo shubuha domin bayar da ansa a kanta. Mun tafi tiriyan tiriyan, mun je har zuwa ga inda yake cewa wa tufidu aidan anna al-muslima al-mujtahida, lakin kafin nan gurin ya kawo wata kissa, kissar zata anwar ko wanda ya ce waɗanda suka ce ija Allah na zata anwar kama lahum zatu anwar, wato hadisin Abu Waqid al-Laythi. A wancan lokaci na ce Muslim ya ruwaito shi, wannan waya faɗakar da ni ba Muslim ya ruwaito shi ba, Imam Tirmidhi ya ruwaito shi. Yace walakin hadhihi al-qissa tufidu anna al-muslima, kissar nan tana ba da fa'idan cewa shi musulmi, balil alim, ba ma musulmi ga magarin musulmi ba, malami karan kansa, qad yaqau fi anwa'in min shirki la yadri anha, mai yiwa yana iya aukawa cikin waɗansu nau'ika na shirka ba tare da ya sani ba. Domin sahabbai dai ba mai shakkar musuluncin su, sannan sahabbai da dama daga cikin su ba mai shakkar ilimin su, amma tare da haka gashi sun ce da annabi idza Allah na zata anwaqin kama lahum zatu anwaq, wanda wannan kalma a hakikaninta kalma ce ta kafirci domin sanya ma Allah kishiya ne, amma manzo Allah bai kafirta su ba saboda uzuri na me? Na rashin sani, na kasance wasu farin shigan musulunci. To kisar na ba da fa'idan ashe mutum musulmi ko malami yana iya fadawa cikin wani nau'i na shirka ba tare da ya sani ba. Fa tufidu ta'allum, sai kisar take ba mu fa'idar ashe ya kamata mutum ya ci gaba da neman ilimi. Kar mutum ya ɗauka yau shekararsa 40 ko 50 cikin musulunci baya buƙatar neman ilimi. Wa taharruz, kuma lalle mutum ya zama mai taka tsantsan. Wa ma'rifata anna qawlil jahili, kuma kissar tana sanar da mu cewa fadar jahili cewa at-tauhidu fahimnahu, yomo ai tauhidi mun riga mun fahimce shi, anna hadha min akbar al-jahili, wannan yana daga cikin ma mafi girman jahilci. Ka san da yawa yau mutane za su ce dan me ba ku wa'azi akan tsarki, akan alwala, akan taimama, sai ku zo kuna kaza shirka ne, kaza bid'a ne, yanzu mu ba musulmi ba ne ba, ai mun san tauhidi. Ba haka jahilai ke faɗa ba? Yace idan jahili ya faɗa maka wannan, to wannan dalilin kansa yana ƙara baka adireshin sa cewa shi jahili ne. An hadha min akbar al-jahli wa makayid ash-shaytan. Wa tufidu aidan anna al-muslima al-mujtahida, haka kissa tana ba da fa'idar cewa lalle musulmi mai kwazo ko mujtahidi, idza takallama bi kalami kufrin, idan yayi magana wadda ta ƙunshi kafirci, wa huwa la yadri, bai san kafircin ba ne ba shi, gashi kalmar ta ƙunshi kafirci, fa nubbiha ala zalik, sai aka fadakar da shi game da haka, fataba min sa'atihi, nan take kuma sai ya tuba, annahu la yakfur, to mutum bai kafirta ba. Ashe mutum na iya faɗin kalmar kafirci ya zanto kuma bai kafirta ba, don ya faɗe ta bisa ga kure ko bisa ga jahilci, amma da sharaɗin nan take da aka ce da shi kafirci ne sai mai sai ya faɗaku ya dawo daga rikiyar wannan kalma, to kaga bai kafirta ba. Amma wannan an faɗakar da shi kafirci ne sai kangare ya ci gaba da rikewa, kaga wannan ai bai dace ba. Kama fa'ala banu Isra'il, kamar yadda banu Isra'ilawa suka aikata, kaga ai su kafirta ba da suka ce da Annabi Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, Annabi Musa faɗakar da su sai qala innakum qaumun tajhalun. Wallazina sa'alu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, haka waɗanda suka tambaye annabi cewa ij'al lana zata anwatan kama lahum zatu anwat, manzo Allah ya ce laqad qultum wallazi nafsu Muhammadin bi yadihi kama qalat banu Isra'ila li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, qala innakum qaumun tajhalun. Wa tufidu annahu law yakfur, law lam yakfur, kai kissa tana nuna cewa ko da ko mutum bai kafirta ba, fa innahu yughallazu alaihi al-kalamu taghlizan shadidan, wato ba za a ce law yakfur ba, sai dai law lam yakfur, wanda a rubutun sa law yakfur ne, to akwai karin lam kenan wajen bayan law. Wa tufidu, kissan na fa'idatar da cewa annahu law lam yakfur, duk da cewa mutum bai kafirta ba, fa innahu yughallazu alaihi al-kalam, to fa za a kausasa masa harshe taghlizan shadidan, kausasawa mai tsanani, Kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda manzon Allah ya yi haka ga sahabbai. Walil mushrikina shubhatun ukhra, su masu shirka suna da wata shubhar ta daban. Yaquluna, suna cewa inna nabiyya sallallahu alaihi wa sallam ankara ala Usamata qatl man qala la ilaha illa Allah, wa kadhalika qawluhu umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, wa ahadith ukhra fil kaffi amman qalaha. Wato masu shirka suna da wata shubhar ta daban, sukan ce manzon Allah ya yi wa Usama ibn Zaid inkari yayin da ya kashe wani wanda ya ce la ilaha illallah. Wato wani mutum ne cikin kafirai da aka fita yaki da musulmi, yana ta kashe musulmi har ya zuwa lokacin da Usama ya daga takobi zai soke shi, ko kuma ya daga takobi zai sare shi, sai mutumin ya furta la ilaha illallah. Sai Usama ya fahimci wannan mutum ya faɗe ta ne kawai dan ya kare kansa, sai ya sauke takobi a kansa ya kashe shi. Sai manzon Allah ya masa inkari. Ina jin wanda suke bin karatun Riyadu Salihin mun karanta wannan ko a waɗansu makonni guda na baya da suka wuce. Manzo Allah masa inkari, me yasa kashe shi? Shi kuma yana cewa manzo Allah ya faɗe ta ne ta'awuzan kawai dan ya tsare kansa daga kaifin takobin musulmi, amma ba wai ya faɗa ba ne. Manzo Allah ce ka tsaga zuciyarsa. Wa kadhalika qawluhu, kuma suna kafa hujja da faɗin manzon Allah da ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah, an umarce ni in yaki mutane har sun ce la ilaha illallah. To yanzu gashi sun faɗa, gashi dai mutane suna faɗa da safe su yi wazifa su faɗi la ilaha illallah sama da sau 100, haka da yamma haka. Ta yaya zaka ce mutane sun yi shirka ga suna faɗin la ilaha illallah? Wa hadith ukhra, sai ta kawo waɗansu hadisan daban fil kaffi amman qalaha, waɗanda suke nuna a kame hannu kar a yaki duk wanda ya faɗi la ilaha illallah. Wa muradu haula al jahala, abin da waɗannan jahilai suke nufi anna man qalaha la yakfur, su suna nufin kamar hadisan na nuna duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ba zai kafirta ba, amma haka hadisan suke nunawa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah ya musulunta, amma idan ya aikin da ya warware ta fa kaga wannan daban. Su kuma sai suke nuna kamar duk wanda ya faɗi la ilaha illallah to ba zai taɓa kafirta ba, kuma ya zama dindindin cikin musulunci. To kaga duk wanda ya fahimta haka ƙarƙashin wannan hadisan ai ya fahimci kuskure. Wala yuqtalu, ba za ma a kashe shi ba, walau fa'ala ma fa'ala, ko da duk abin da ya ga dama ya aikata, su haka suke ɗauka. Fa yuqalu li ha'ula'i al-musrikin al-juhal, sai a faɗa waɗannan masu shirka waɗanda suke jahilai. Ma'lumun anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qatala al-yahud, kuna sanar da cewa manzon Allah ya yaki Yahudawa, wa sabahum, ya ribace su a matsayin fursunonin yaki ko kuma bayi, wa hum yaquluna la ilaha illallah, Yahudawa ko suna faɗin la ilaha illallah. Wa anna ashab rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qatalu bani Hanifa, sahabban manzon Allah sun yaki Banu Hanifa mabiya Musailama, wa hum yashhaduna an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, gashi ko suna shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wa yusalluna, suna sallah, wa yad'una al-islam, suna da'awar musulunci. Wa kadhalika alladhina harraqahum Ali ibn Abi Talib bin nar, haka waɗanda Ali ibn Abi Talib ya kona su da wuta. Sannan na ce khawarij, wani ɗalibi ya faɗakar da ni cewa ba khawarij ba ne ba, wato shi'a ne waɗanda suke gulatu shi'a wanda suke da'awar ilahantakar Aliyu din. Wa haula il jahala, wato malam yana so ya ce ya za ku yi da waɗannan yahudu suna faɗin la ilaha illallah, manzo Allah ya yake su. To kuma da kuka faɗi la ilaha illallah, kuka faɗi kuka yi abin da ya warware ku, kuma sai mu yake ku. Ba haka ba ne ba? A Banu Hanifa suna faɗin la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, amma sahabbai sun yake su, sun karkashe su. Saboda me? Dan sun yi da'awar annabcin Musailama ibn Musailamatul Kazzab. Ina fata an fahimta. Sannan kuma ga waɗannan da suka yi da'awar musulunci wa cikin gulatul rafida, waɗanda suka yi da'awar uluhiyyata Ali, suka yi da'awar shi kansa Ali bin Abi Talib ma Allah ne, wanda ya riƙa kona su da wuta, inda yana itikadin musulunci su zai musu haka. Kuma sannan inda la ilaha illallah din su na ba su tsaro da karo, da zai musu haka. Ashe la ilaha illallah na ba mutum tsaro da karo ne in mutum ya tsare dokokinta da ka'idojinta, illa bi haqqiha da manzon Allah ce, sai fa inda haƙƙinta ne. Dan duk wanda ya abin da ya karye ka'idar la ilaha illallah, to kaga ai ba karo da za ta iya bashi. Kuma karo iri biyu ne, ko karo cikakke ko karo rabi da rabi. Karo cikakke wanda ya tsare tauhidi, sannan ya tsare dukkan waɗansu Dokokin da aka ce wanda ya karya su za a yi masa haddi. To wannan la ilaha illallah za ta ba shi mai cikakken tsaro. Kaga ba za a kashe shi ba a matsayin shi kafiri ne a yaƙe shi, sannan ba za a kashe shi ba a matsayin mai haddi, tunda bai kashe wani ba, tunda kuma bai yi zina ba, yana magidanci. To kaga wannan ta ba shi cikakken mai karo. Akwai kuma da za ta ba shi karo ba cikakke ba, rabi da rabi. Ya faɗe ta bai yi shirka ba, idan an tashi yaƙar kafirai ba za a yaƙe shi ba, ba za a ribace dukiyarsa ba. Amma yana matsayin magidanci ya yi zina, sai la ilaha ta ba shi karo kar a jefe shi? Ba za ta ba shi karo ba. Ko ya je ya kashe wani, shikenan sai zo sai la ilaha illallah, ku ƙyale ni, gashi ya kashe wani kuma za a ƙyale shi? To shine hikimar da manzo Allah sai illa bi haqqiha. Umirta an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illallah, ko hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, fa idza fa'alu dhalika faqad asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bihaqqiha, ko illa bihaqqi al-islam, wa hisabuhum ala Allah ta'ala. Ina jin wannan abili yake. Sai mala ya ce wa haula il jahala, waɗannan jahilai fa muqirruna anna man ankara al-ba'tha kafara, sun yadda duk wanda ya inkarin tashin kiyama to ya kafirta, wa qutila, kuma za a kashe shi, walau qala la ilaha illallah, ko da ya zo ya ce wa la ilaha illallah, la ilaha illallah, amma gashi ya ce shi bai darta tashin kiyama ba, shikenan la ilaha illallah sai ta bashi tsoro. Wa anna man jahada shay'an min arkanil islam kafara wa qutila, haka wanda ya inkarin wani abu cikin rukunan musulunci shi ma za a ya kafirta kuma za a kashe shi, walau qala ha, ko da ya faɗa la ilaha illallah. Fa kaifa la tanfa'uhu idza jahada far'an min al-furu', yaya la ilaha illallah za ta kasa kare mutum idan yayi inkarin wani far'i daga cikin furu, reshe daga cikin rassa na musulunci, wa tanfa'uhu idza jahada tauhid, kuma ta amfane shi idan ya yi musun tauhidin ma gaba ɗaya, allazi huwa aslu dinir rusuli wa ra'suhu, wanda shine asalin addinin da aka turo annabawa ko manzanni dan shi. Abinda malai yake so ya ce, mutum ya inkarin sallah, an ce a kashe shi, ya inkarin azumi, an ce a kashe shi, ko da ya faɗi la ilaha illallah sau miliyan, wannan ba zai hana a yi mai ba a kashe shi ba, kuma an kashe shi an kashe kafiri, tunda ya inkarin sallah, ya inkarin, ya yi musun azumi, ya yi musun aikin haji, ya ce duk waɗannan rassa ne. To ina ga wanda ya zo ya yi musun gaba ɗaya asalin tauhidin, shi kuma kawai la ilaha illallah sai ta bashi tsaro, ba za ka kashe shi ba. Walakin da Allah ma fahimu ma'anar ahadith, wato su makiya Allah ba su fahimci ma'anar waɗannan hadisai ba. Fa amma hadisu Usama fa innahu qatala rajulan idda'a al-islam. Hadisin Usama da yadda bayanin sa yake, ya kashe wani mutum ne wanda ya da'awar musulunci, bi sababi annahu dhanna annahu madda al-islam illa khawfan ala damihi wa malihi. Dan Usama na tsammanin mutumin nan ba wani dalilin da yasa ya da'awar musulunci sai dan yana jin tsoron a kashe shi ko a ribace dukiyarsa. War rajulu idza azhara al-islam, ga ka'ida kuwa mutum idan ya bayyana musulunci wajaba al-kaffu anhu, ya zama wajibi a kame hannu ga barinsa, hatta ya tabayyana minhu ma yukhalifu zalik, har sai in yayi abin da yake kishiyar haka. Wa anzalallahu ta'ala fi qawlihi, wa anzalallahu ta'ala fi zalika, Ubangiji ta'ala ya saukar cikin haka din, ya ayyuhallazina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu, cikon ayar, wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan tabtaguna arda alhayati ad-dunya fa inda Allahi maghanimu kathira كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. Cikin suratul nisa. Wato wani dan uwa ne soja da yana da ƙoƙarin bin karatutuka, duk karatutukan da ake a nan gurin shi yana can kudancin Najeriya, amma duk ƙasar sabo yana da shi. Ina har mamaki ya bani, har wani ƙasar da na kwana na FCE na lacca yana da shi. Soja ne yana tafa a cikin barikin soja, sai yake cewa abin da nake wahalar da su abu ɗaya ne, sai in kawo aya wani lokacin ban yi tafsirin ta ba, ko kuma in ki faɗin sura ta a sura ta nawa take kuma aya ta nawa, ya kamata in rinka faɗin aya ta nawa, sura ta nawa. Nace to wannan ba zan maka wannan alƙawarin ba, dan ayoyin wani lokacin zuwa suke ba tare da ni kaina ba wajen tahziri na shiryo zan faɗe su ba. Ma'ana lokacin da nake nazarin zan yi darasin ba na ƙididdige ga adadin ayoyin da zan kawo, sai adadin wanda munasabar zance ta kama. To kuma a ce kowace sai na faɗi sura ta kaza, aya ta kaza, to sai in fita daga cikin asalin darasin, tunda kila akan wata gaba ɗaya ce sai in tara aya 10, kawai abin da nake so in faɗi mahallin shahid dan a san yawan nasoshi a kai. To amma idan na shiga aya ta kaza, sura ta kaza, to kuma mun fita daga tauhidi mun koma mai tafsiri ke.
Na ce wannan ba zan iya maka alkawali ba. Ya ja na ja, ya ja na ja, na ce to abu daidai za mu iya yi shine mu ɗauka cewa duk ayar da na kawo insha Allah zan yi ƙoƙari in faɗa a surar da take, kai idan yaso ka je ka neme ta da kanka kuma cikin Alƙur'ani. Yace to ya yarda. Na ce to na yarda. Shi yasa kuka ji kwanan nan daga kwana uku ina cewa a sura ta kaza, a sura ta kaza. A lambar da Fadin Allah ta'ala, ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. Idza darabtum fi sabilillahi, idan kuka yi tafiya a cikin ƙasa dan yaɗa kalmar Allah. Akan ce daraba fil ardi idza safara a cikin harshen Larabci. Wanda duk ya bulaguro sai a ce daraba fil ardi, wanda ko yayi taimama sai a ce daraba bil ardi, taimama kenan, ai masahaha. Amma daraba fil ardi bi ma'ana safara. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu. An gane ko? Idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min as-salati idza safartum kenan. Idan kun yi tafiya a ban kasa dan yada kalmar Allah, fatabayyanu, to ku rinka bin diddigi cikin lamurra. Ma'ana idan mutum ya furta kalmar shahada, kar ku ce za ku kashe shi. Kar ku ce wa wanda ya ce muku assalamu alaikum lasta mu'minan, kai ba mummuni ba ne ba. In dai mutum ya maka sallama ta musulunci, kar ka ce kai ba mummuni ba ne ba. Tabtaguna aradal hayati dunya, kawai dan kuna burin wata riba ta duniya ku je ku kashe shi ku ɗauki ganima, kar ku yi haka. Fa inda Allah mughanimu kaseera, a wajen Allah akwai ganima da yawa, ba sai a hannun wannan ba. Kazalika kuntum min qablu fa manna Allahu alaikum fatabayyanu, zuwa ƙarshe ko. Kuma da haka kuke, Allah ya muku ni'ima kuka shiga musulunci. Abin nufi duk wanda ya ce assalamu alaikum zaka ɗauka menene? Musulmi, mummuni, har sai yayi abin da ya warware haka. Haka duk wanda ya ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah zaka ɗauka menene? Musulmi, mummuni, har sai yayi abin da ya warware haka. Ya faɗi kalmar shahada ka ƙyale shi, sai ce amma ban yarda tashin kiyama ba. Ce a'a, ko ka yarda da shi ko kuma kai kafiri ne. Ce ni san ban yarda ba. Ka ɗauka takobi sai ce la ilaha illallah, sai ka ƙyale shi. To kaga ai wannan abu ne a fili. To su yan bid'a sai su faɗi la ilaha illallah da safe da yamma, amma ko mutum ya zo ya tarka wani abin da zai warware la ilaha illallah, wai kuma amma har yanzu yana nan ciki ba zai fita ba. Yanzu ba kwanan nan waɗansu yara da nake ji ne, kasan Kano tana da girma, ni ina garin ma ban sani ba, da zo ni ke tsegunta mu, waɗansu yara sun fito sun ce su alloli ne kwanan nan. Bayan waɗancan na da, wai kwanan nan ma waɗansu sun fito sun ce su alloli ne, aka ƙyale su. Amma kaga da yake allolin ƙarya ne da aka bi su ai sun ranta a nagari. To amma waɗannan yaran fa, kaga waɗannan fa yaran, waɗannan yaran suna danganta kansu zuwa ga Tijjaniya. Ba wani malami da ya fito cikin malaman Tijjaniya ya shiga Freedom ko Radio Kano ya ce abin da yaran nan suka yi ƙarya ne, babu wani Allah sai Allah shi kaɗai. Har yanzu sun yi shiru. Ba wani babban shehi ko ɗan tsakatsakiya ko ɗan ƙarami da ya fito ya yi inkari. Hasan mutanen nan makiya Allah ne. Amma mu da yake suna neman mu da laifi, abin da ma ban faɗa ba sun ce mun faɗa. Ina fata mun fahimta. Yanzu mun sun je sun abin da da muka faɗa a ce makiya Allah, makiya manzon Allah, makiya waliyai. To an sun ce iyayen annabi na wuta, sun ce kaza, sun ce kaza. To duk waɗannan haka suka faɗa, suka yi ta faɗa a gidan rediyo. Sun ce makiya waliyai. To da kin waliyai, ko da mutum ya ce iyayen annabi na wuta, ko da mutum ya ce ya ki shehiwa ne, da wanda ya ce bai Allah ne, wa ya fi girman laifi? Kaddara waɗancan duk gaske ne, ga wani ya ce iyayen annabi na wuta, ga wani baya son waliyai, ga wani baya son shehuna, ga wani baya son kaza, duk ya inkarin karamomin shehuna, ga kuma wani a gefe ɗaya ya ce shi Allah ne. To cikin su wane ne wanda ya fi laifi? To amma duk malamai shekara 3 suka yi suna maulidi akan cewa ai ba ma kin muna ba ma son waliyai, a mun ce iyayen annabi na wuta, a mun ce kaza, mun ce kaza, mun ce kaza. Kaddara duk wannan mun faɗa. To ga wani shi kuma ya fito ya ce shi Allah ne, karara an ji shi, har ƴan unguwar da ƴan garin su ma ƴan garin ƴan cikin gida sun ɗauki takubba ba baƙi ba, sun bi Allah ya gudu. Kun fito kun ce yanzu shi yasa muke ce muku duk dan bid'a yawanci baya da amana, duk dan bid'a baya da amana. Kuma shi yasa kuke gano lokaci in muna magana ba ma saurara musu, dan kin Allah su yana da yawa. In mutanen nan na san Allah daga cikin kishin musulunci suke, su fito su shiga rediyo mana su yi inkari, amma sun yi shiru ba su yi inkari ba.
Saboda me? Su ma aqida su ce. Ubangiji ya ce fatabayyanu, ai fatasabbatu. Fal ayatu tadullu ala annahu yajibu al-kaffu anhu. Aya na nuna wajibi ne ga mutum in ya faɗi kalmar shahada to ka kame hannu ga barinsa. Wa tasabbutu, da bin diddigi. Fa in tabayyana minhu ba'da zalika ma yukhalifu al-islam, in wani abu ya bayyana cikin abin da yake warware musulunci, idan ya aikata haka ko ya itikadin haka, kutila, sai a kashe shi. Liqaulihi ta'ala, dan Allah ce fatabayyanu. Walau kana la yuqtalu, da ba a kashe mutum ko da yayi abin da zai warware ta, idza qala ha, kawai dan ya faɗe ta, lam yakul litathbiti ma'ana, da cewa fatabayyanu baya da wani ma'ana kenan. Amma me yasa Allah ce fatabayyanu? Ma'ana kar ku sauran kashe shi, fatabayyanu, ku yi me? Ku bi diddigi, ku bi a hankali, ku bi sannu, har sai in kun tabbatar yayi abin da ya warware ta, to sai ku yi masa kaza. In kuma bai yi abin da ya warware ta ba, to sai ku ƙyale shi. Inda a ce da ya faɗa kawai shikenan duk abin da ya aikata baya da tasiri, to me ya amfanin a ce fatabayyanu? Wa kadhalika al-hadith al-akhar, haka ɗaya hadisin ma, wa amsaluhu, da waninsa, wato umirtu an uqatila an-nas hatta yashhadu an la ilaha illallah, wa amsaluhu, da makamantansa, wa amsaluhu ma'anahu, da kwatankwacin su, shi ma duk ma'anarsu ne haka. Ma'anahu ma zakarnahu, abin da muka faɗa shine abin da yake ma'anarsa. Anna man azhara at-tauhid wal islam, cewa duk wanda ya bayyanar da tauhidi da musulunci, wajaba al-kaffu anhu, to dole ne a kame hannu ga barinsa, ila an yatabayyana minhu ma yunaqidu dhalik, ya zuwa lokacin da zai abin da zai warware haka. Wa dalilu ala hadha, dalili bisa ga haka, anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qala, manzon Allah ya ce da Usama, aqataltahu ba'da ma qala la ilaha illa Allah, shin haka zaka kashe shi bayan gashi ya faɗi la ilaha illa Allah? Wa qala, ko manzon Allah ya ce, umirtu an uqatila an-nas hatta yaqulu la ilaha illa Allah, an umarce ni in yaki mutane har sai sun faɗi la ilaha illallah. Huwa allazi qala fil khawarij, kuma shi da kansa da ya faɗi waccan kalmar, shi manzon Allah shi ne kuma ya faɗa game da lamarin khawarij, ya ce aina ma laqitumuhum faqatuluhum, inda duk ko gansu ku kashe su, la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adin, inda zan gansu, inda zan game da su, sai na yi musu kisa irin kisan adawa, wato suna rugu-rugu da su. Kasan adawa tadmirin su aka yi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha fa asbahu la yura illa masakin. Ma kaunihim min aksar an-nas ibada, tare da cewa khawarij sun fi yawan mutane ibada, wa tahlilan, sun fi kowa yawan hailala, wa tasbihan, da yawan tasbihi, hatta anna sahaba, hatta sahabbai kansu manzo Allah ce yahqiruna anfusahum indahum, za su raina kansu inda sun ga khawarij suna ibada. Wa hum ta'allamu al-ilma min as-sahaba, gashi ko su auren sahabban suka yi karatu. Falam tanfa'ahum la ilaha illallah, la ilaha illallah din su bata amfane su ba, wala kasratul ibada, haka yawan ibada su bai amfane su ba, wala di'a'ul islam, haka da'awar musulunci bai amfane su ba, lamma zahara minhum mukhalafatu shari'a, yayin da saba shari'a ya bayyana a gare su karara. Ina jin wannan a fili yake. Hadisin wannan cewa inda zan riski wato khawarij da da musu kisan adawa yana cikin Sahih Bukhari. Kuma manzo Allah ce idan kun gamu da su ku karkashe su. To gashi ai an san suna faɗin la ilaha illallah. To amma saboda mai? Saboda aiki sun yi mai abin da ya warware ta. Sun warware ta, sun yi abubuwa inkaru ma huwa ma'lum min ad-din bi darura. Daga cikin aqida ta khawarij, wato abubuwa da dama sun yi inkarin ababen da sun tabbata a musulunci. Waɗansu su dan saboda babu su a aya sai a hadisi, su ko ba su yarda da hadisin ba, ko sun kafirta wanda ya rawaito hadisin. Sun kafirta murtakibul kabira, duk dan giya, duk wanda ya sha giya ko wanda ya zina sun ce kafiri ne kaulan wahidan, kuma ranar tashin kiyama zai dawo cikin wuta. Maganganu masu hadari, mace idan tana haila, haila ta ba za ta hana ta sallah ba, ba za ta hana ta azumi ba, ba za ta hana mijinta ya zake mata ba, ba za ta hana ta dawafi ba. Irin wannan abubuwa da suka kawo. To yanzu tsakanin waɗannan ababai da khawarij suka kawo, ire-iren waɗannan aqidu nasu, cewa wato mace in tana haila wannan ba zai hana ta sallah, azumi ko mijinta ya zake mata ba. A'a, wanda ya sha giya dan wuta ne, wanda ya kaza kafiri ne, wanda ya kaza kafiri ne da suka kawo, da wanda ya zo ce Allah ne, cikin waɗannan wanne ya fi girma? Wanda ya ce Allah ne. Amma manzo Allah ce inda zai gamu da khawarij sai ya yi musu kisan adawa. To inda zai gamu da wanda ya ce shi Allah ne ba? Sai a hada da na adawa da na mutanen Annabi Lutu kenan gaba ɗaya, za a yi masa shi kadai. Abu ne mai hadari ƙwarai da gaske. Allah ya tsare mu. Wannan kadai ba ya sai jawo ƙasar mu bala'i ba.
Wallahi wannan kadai ya isa ya jawo mana bala'i. Inda Allah zai kama mutane da wannan, ruwa ma ba za mu sha ba. Ba abinda Allah baya so a duniya illa a sa masa kishiya. Ba Allah madaukakin sarki subhanahu wa ta'ala ba a matsayinsa na ilahu, daga cikin halittu masu kishinsa ba abinda suka tsana irin asawa Allah kishiya. Hatta sammai da kasai suna kishin ka sanya Allah kishiya. Allah ce takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wa ma yanbaghi lir-rahmani an yattakhidha walada. Jingina ma Allah kishiya ko da'awar da gare shi shine mafi girman laifin da dan adam zai a ban kasa. Allah ya tsare mu. Wa kazalika ma zakarnahu min qital al-yahud wa qital as-sahabati bani Hanifa. Haka abinda muka ambata maka ne yadda annabi ya yaki Yahudawa da yadda sahabbai suka yaki Bani Hanifa. Wa kazalika arada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam an yaghzuwa Bani al-Mustaliq. Haka manzon Allah tsira da mutum tabbata gare shi ya so ya yaki kabilar Bani al-Mustaliq. Lamma akhbarahu rajulun annahum mana'u zakka, yayin da wani mutum ya bashi labarin cewa sun hana zakka, hatta anzalallahu ta'ala, manzon Allah bai aje kayan yaki ba har sai da Allah ya saukar da fadarsa cewa ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ya waɗanda suka yi imani in fasiki ya zo da labari ku bi diddigi. Wa kana ar-rajulu kadiban alaihim, wanda ya kawo kisar ƙoƙari yayi musu. Wa kullu hadha yadullu ala anna muradan nabi sallallahu alaihi wa sallam fil ahadith allati ihtajju biha. Wannan gaba ɗaya na nuna mana cewa abinda annabi ke nufi cikin hadisan da su waɗancan yan bid'a ke kafa hujja da su kan cewa duk wanda ya faɗi la ilaha illallah shikenan da abin da ya aikata a ƙyale shi. Abinda manzo Allah ke nufi da wannan hadisan ma zakarna shine abinda muka ambata maka cewa dai a hadisan na nufin idan mutum ya faɗi kalmar shahada to yana nan garau har sai in yayi abin da ya warware ta. Da zaran yayi abin da ya warware ta to za a ɗauki doka a kansa. To su ma nan gurin duk wanda ya faɗi la ilaha illallah shi ma sai a ƙyale shi, amma da yayi abin da ya warware ta fa to sai a ɗauki doka a kansa, ma'ana sai a faɗa masa hukunci. Idan ya zo inkarin sallah sai a ce to faɗin kalmar shahadan ka ba zai maka amfani ba, kana inkarin sallah. Idan ya inkarin azumi haka, kai ko da aswaki mutum ya yi inkari bayan tabbatuwar aswaki, sai a ce masa fa kalmar shahada ka ba za ta yi maka amfani ba, kai inkarin abin da ya tabbata daga manzon Allah. To ballantana mutum ya zo ya ce a ana saukar masa wahayi, ko wani ya zo ya ce a ya ga annabi, annabi ya bashi wani adadi na rakawoyi da waɗansu wuridai, ko wani ya zo ya ce kaga waɗannan karere manya manya jibga jibgan karere da wani zai zo ya, ko wani ya ce a duk juma'a annabin ma zai zo wajensa, ko wani ya ce duk juma'a tare suke wazifa da annabi, ko wani ma zo ya ce shi Allah ne. Waɗannan duk raina Allah ne da raina manzon Allah faɗin waɗannan maganganu. Wallahi tsayayyar tsananin kin musulunci ne kawai. Mutanen kawai sun sa rigar musulunci ne don cimma waɗansu bukatu na duniya, amma ba dan suna son Allah ko manzansa ba. Amma mabiya, kamar yadda na sha faɗa ina maimaitawa, 70 zuwa 80 ko sama da haka cikin 100 na mabiya yawanci dan Allah suke, kawai an ja su ne ba daidai ba. Amma duk waɗannan shehunan da suke wani rawani na ƙarya, wallahi ƙarya suke, ba sa tare da Allah. In suna tare da Allah su fito gidan rediyo su kalubalanci yaran da suka yi wannan. Amma kaji sun yi shiru tun da ba sa son Allah, ba sa son manzon Allah. Yanda wani yaro gobe zai, wanda ya ce shi Allah nan yau, da gobe zai fito kawai ya zo ya rawani ya ce shi ne Shehu Tijjani, ya dawo duniya, bala'i za a yi fa. A yi ta musu, kuma ya samu waɗansu muridansa ‘yan daba su zagaye shi da takobi da addinansu da barandami su ce to ga Shehu Tijjani, duk wanda yake da Tijjaniya da wallahi tashi ta ɓaci sai ya zo an jaddada masa. Ba shehin da ya sai musu musu tunda suna da garewa a hannu. Su ja kan kwalta su wasa shi, su ce gashi nan Shehu Tijjani ne ya dawo duniya. Shehu nan ba za su yi dawo ba, za su yi ta karyatawa cewa an bata duniya, amma yanzu gashi wani ya da'awar Allah sun ƙyale. Wallahi za ku ji jiki in ba ku fito kun yi magana ba. Mun yi tattari kenan da izinin Ubangiji, duk inda muka samu dangantakar magana sai mun faɗa muku, dan kin Allah kuka yi. Waɗannan mutanen to kaga yanzu kuma ita ma gwamnati yanzu tana da laifi ko ba ta da laifi? To masarauta ba ta da laifi ko ba ta da laifi? Wallahi mutane Allah ba abin wasa bane ba.
ولهم شبهة أخرى، وهو ما ذكر النبي صلى الله عليه وآله وسلم أن الناس يوم القيامة يستغيثون بآدم. Suna da wata shubhar da suke kawowa kuma dai su ce ai ranar tashin kiyama mutane za su nemi agajin annabi Adam, thumma bi Nuh, sannan annabi Nuh, thumma bi Ibrahim, sannan annabi Ibrahim, thumma bi Musa, thumma bi Isa. Su nemi agajin annabi Musa da annabi Isa. Fa kulluhum ya'tazir, kowanne cikin waɗannan annaba zai ba da uzuri, hatta yantahu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, har sai sun je ga manzon Allah. Qalu, sai suka ce, fa hadha yadullu ala anna al-istighasata bi ghairi Allah laysat shirkan. Suka ce wannan na nufin ashe yin istigasa da wani ba Allah ba ba shirka ba ne. Suka ce da a ce yin istigasa da wani wanda ba Allah ba shirka ne, da mutane a farfajiyar kiyama duka duniya ce fata da wajen annabi Adam tana istigasa da shi. Da ya ba da uzuri aka je wajen annabi Ibrahim har aka gangaro zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal jawabu, amsar da za mu ba su in sun ce wannan, an naqula shine subhana man tubi'a ala qulubi, subhana man taba'a ala qulubi a'da'ihi. Sarki ya tabbata ga wanda ya sanya murfi akan zukatan makiyansa. Fa innal istighasata bil makhluq, neman agaji da wani abin halitta, fi ma yaqdiru alaihi, cikin abin da yake da iko akai, la nunkiruha, mu ahlu sunna ba mu inkarin sa. In ce a gaza mun ɗauki buhun nan mu dora a bayan mashin zanja, na yi shirka? A gaza mun ka tura mun mashin dina baya tashi sai an tura, na yi shirka? Jama'a da Allah ku zo ku taimaka mun, ku agaza mun, ku kawo mun agaji, ku hankada mun mota ta, batiri na yayi sanyi dan ta tashi, na yi shirka? Ahlu suna ba sa musun wannan. Ka nemi agajin dan adam cikin abin da Allah ya bashi kudura ya iya yi, wannan babu laifi. Sai ya ce kama qala Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya faɗa fi qissati Musa, fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwwi. Wannan da yake cikin kabilar shi annabi Musa sai ya nemi agajin sa, annabi Musa ya bashi agaji ala alladhi min aduwwihi, kan wanda yake dan adawarsa. Wa kama yastaghisu al-insanu bi ashabihi fil harb, kamar da kowane dan adam ke neman agajin yan uwansa idan an je filin yaki, au gairihi ko waninsa, fi ashiya'a yaqdiru alaiha al-makhluq, cikin abin da dan adam abin halitta na iya yi. Wa nahnu ankarna istighathata al-ibadati allati yaf'alunaha 'inda qubur al-awliya. Abin da muke musu musu, inkarin da muke musu kan istigasa na ibada wanda suke yi a wurin kaburburan waliyai, aw fi ghaibatihim, ko istigasa da waliyai din a daidai lokacin da waliyan ba sa nan, fil ashiya allati la yaqdiru alaiha illa Allah, cikin abin da ba mai iko a kansa sai Allah. Wannan shine muke musu musu. Amma dan ka nemi dan adam ya taimaka maka abin da zai iya yi, wannan kai shirka ba kai shirka ba. Amma ka nemi ya maka abin da baya iya yi, ba mai iya yi sai Allah, to wannan shine shirka. Idza sabata zalika, idan ko haka ya tabbata, fastighathatuhum bil anbiya'i yawm al qiyamati yuriduna minhum an yaɗu Allah. Abinda mutane suke neman agaji da shi wajen annabawa shine suna son annabawan su roƙa musu Allah, an yi hasiban nasa, Allah ya yi wa mutane hisabi, hatta yastariha ahlul janna, har yan aljanna su samu hutu, min karbil mawqif, min karabil mawqif, daga wannan baƙin ciki na wurin tsayewa, doguwar tsayewa da aka yi kafin a yi hisabi. Wa hadha ja'izun fid dunya wal akhirah, wannan ko ya halatta ko a duniya ko a lahira. In ce wani taimaka min da addu'a, wani ka roƙa min Allah. Sai jama'a suka ranka ya gaba ɗaya suka ce annabi Adam kai ne farkon halitta, kai ne Allah ya halicce ka da hannunsa, kai ne Allah ya shigar da kai aljannarsa, kai ne Allah ya sa mala'iku su yi maka sujuda, ka roƙa mana Allah a yi hisabi. Ba sun ce yi mana hisabi ba, ka roƙa mana Allah ya hisabi. Yace ni in roƙi Allah ne da aka hana cin bishiya na ci? Sai mutane su garza wajen annabi Nuhu, anta awwala rasulin ba'athahu Allah ila ahli al-ard, kai ne farkon manzon da Allah ya turo wa mutanen ƙasa, roƙa mana Allah ya yi hisabi. Yace ni da na roƙi aka halakar da jama'a gaba ɗaya, rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara. Sai mutane su tafi wajen annabi Ibrahim, roƙa mana Allah, annabi Ibrahim ya ba da uzuri, a je wajen annabi Musa, a je wajen annabi Isa, kowa ya ba da uzuri. Kaga duk ana neman su ne su yi mai abin da yana cikin ikon su, su roƙi Allah. Wannan a duniya ya halatta, gashi kuma a lahira ya tabbata an yi. To wannan shirka ne? Da ka kafa hujja da wannan wajen su halatta wa kansu shirka, su kuma idan sun je wajen mai kabari roƙon mai kabarin suke, ya walewa ne, in ma ba su je ba baya nan, kai kana nan ɗorayi, ko da ke insha Allah yan ɗorayi ba sa yi, kai kana can inda kake, mutum yana tafiya yayi tuntuɓe sai ya kira walin, wali kuma yana can, ko wali mai giginya ko wali mai geza, Kaga baya wajen da kake, sai ka kira shi, kaga ba zai ji ba ko da lasifika, billahi la ilaha illa huwa, ko da lasifika ba zai ji ba. To sai ka kira shi. To kaga wannan kana neman yayi abin da zai iya yi ne ko wanda baya iya yi? Wanda baya yi. To ana shirka. Ka nemi yayi abin da baya iya yi, abin da ba mai iya sai Allah, ka roki wani ya maka, to wannan shine shirka. Kaga bambanci tsakanin wancan da wancan. Da haka kafa hujja da wancan hadisin bai tabbata ba kenan, ba daidai ba ne a kafa hujja da wancan hadisin. Wa zalika an ta'ti inda rajulin salih, ka iya zuwa wajen wani mutum salih hayyin rayayye, yujalisuka, yana zaune tare da kai, wa yasma'u kalamak, yana jin zancenka, wa taqulu lahu, kace da shi ud'u Allah li, ka roƙa min Allah, kama kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yas'alunahu zalika fi hayati, kamar yadda sahabban manzon Allah suke roƙon sa hakan cikin rayuwarsa, ce ya annabi ka roƙa mana Allah. Wa amma ba'da mautihi, amma bayan annabi ya bar duniya, fa hasha wa kalla, san san bai faru ba, ba kuma zai faru ba daga sahabbai, annahum sa'aluhu, cewa wai sun roke shi zalika, cewa ya agaza musu inda kabari wasu wajen kabarin su roke shi, ba su taɓa yin haka ba. Wanda yake da nassi ɗaya na cewa Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ko wani cikin sahabbai ya je kabarin annabi ya roki annabi wata buƙata bayan annabi ya bar duniya, wanda yake da wannan nassin ɗaya cikin littafi na hadisi karɓaɓɓe a wurin malaman musulunci ya kawo nassi ɗaya, maganar sahabi ko tabi'i wanda ya halatta ka je kabarin annabi ka roki annabi, ko da irin dangin abin da yana da rai ana roƙonsa, da yana da rai sun je sun ce ya Rasulullah an yi mana fari, ka roƙa mana Allah, Allah ya kawo ruwa. Ya daga hannu roƙi Ubangiji, Allah ya kawo ruwa. Ruwa kuma ya barna, suka ce ya manzon Allah ruwa ya yi tsanani, ka roƙi Ubangiji ta'ala ya kame shi. Manzon Allah ya daga hannu ce Allahumma hawalaina la alaina. To ka kawo ko da so ɗaya duk farin da aka yi da yunwa a lokacin Umar dan Khattab, ka kawo nassi ɗaya da Umar ko nassi cikin sahabban da suka yi ragowa da suka je wajen kabarin Annabi suka ce ya manzon Allah an yi mana farin, roƙa mana Allah. Ba za ka samu ba. Wanda ko sai kawo ko cikin Bukhari ko Muslim ko Abu Dawud ko Tirmidhi ko Nasa'i ko Ibn Majah ko Musnad ko Muwatta Imam Malik ko Masanid ko Ajza ko Ma'ajim, dukkan wani littafin hadisi da kake da shi ka kawo kai bayani a gani. Lokacin tatsuniya ya wuce, lokacin ka faɗa kawai a yi shiru a ce manya ya wuce. Ba manya sai mai hujja a hannu, ba wani babba sai mai hujja. Duk girmansa da rauninsa inda ba da hujja ya faɗo wanwar ba nauyi. In yana son ya tabbatar da shakhsiyarsa sai ya kawo hujja. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Amma ku yi tatsuniya kawai a wuce, wannan lokacin ya wuce, da izinin Ubangiji kuma ba zai dawo ba. Bal ankara salafu salihu ala man qasar du'a Allah inda qabrihi. Magabata na gari da suka shuɗe baya a tarihi sun yi inkari ga dukkan mutumin da ya je daidai kabarin annabi ya roki Allah a wajen. Fa kaifa bi du'a'ihi nafsuhu, to ina ga wanda zai roki annabin ma kansa. Ka je wajen kabarin annabi ka roki Allah a wajen, salaf sun yi wa mutum inkari, sun ce kuskure ne. Daga cikin masu inkarin haka akwai Imam Malik, wanda ya inkari ga wanda zai je tsaya gaban kabarin annabi ya roki Allah, tunda annabin bai koyar da haka ba. Hasali ma ya hana ka, ya ce la taj'alu qabri idan, kar ku sanya kabari na zanto wurin taron dandazo, kowa na gabatar da buƙata, ba haka. Walahum shubhatun ukhra, suna da wata shubha da ita daban. Wa hiya qissatu Ibrahim alayhi salam, ita ce kissar Annabi Ibrahim lamma ulqiya fi nar, lokacin da aka jefa shi cikin wuta. I'tarada lahu Jibril, da aka jefa shi cikin wuta sai mala'ika Jibril ya bujuro masa fil hawa'i, cikin iska. Fa qala, ya ce alaka haja, shin kana da buƙata? Fa qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce amma ilaika fala, in dai a wurinka ne kai Jibrilu ba ni da buƙata. Qalu, to sai suka ce falau kanat al istighathatu bi Jibril shirkan, inda a ce neman agaji da Jibril din shirka ce, lam yu'arridha la Ibrahim, da shi Ibrahim, da shi Jibril din bai cewa Annabi Ibrahim shin kana da buƙata ba, dan ya zai ya tallata masa shirka. Kun ga inda suka biyo ba. Fal jawabu, amsa in sun faɗi wannan ita ce anna hadha min jinsi shubhatul ula, wannan yana daga cikin jinsi na shubhar da ta gabata. Fa inna Jibril arada alaiha an yanfa'ahu bi amrin yaqdiru alaihi, abin da Jibril yake tallatawa Annabi Ibrahim, Yana tallata masa al'amarin da yake da iko a kansa ne. Alaka haja, kana da buƙatar in taimake ka, ma'ana cikin abin da halitta iri na zai iya yi maka. Mala'ika Jibril yana da ƙarfi, shi kadai ya fi dukkan garin mutanen garin. Yayin da suka kama shi za su suka daure shi ɗin nan, idan mala'ika Jibril ya sauka a siffarsa ta mala'ika, akwai wanda zai tsaya a cikin su? Wai zai tsaya kuma? Ashe abin da yake da iko ne. In ma kun ce wannan na nuna istighasa, to amma istighasar ai wanda ake musu, ka nemi halitta yayi abin da baya da iko, wannan shine me shirka. Amma ka nemi halitta yayi abin da yake iya yi, wannan bai zama shirka ba. Abin da malai ba su ansa kenan. Fa innahu kama qala Allah ta'ala fihi, ai shi Jibril kamar yadda Allah ya faɗa ne game da shi, shadidul quwa, mai tsananin ƙarfi ne. Falau azna Allah lahu an ya'khudha nar Ibrahim wa ma hawlaha min al-ardi wal jibali wa yulqiha fil mashriqi aw al-maghrib la fa'al. Da Allah zai masa izinin wutar da za a jefa Annabi Ibrahim dan a ciki, cewa ya ɗauke ta da abin da yake gefanta, ƙasar da duwatsu, ya ɗauke su yayi wurgi da su a gabacin duniya ko yammacin duniya, da ya sami ikon yin hakan, dan yana da ikon hakan. Walau amarahu an yada'a Ibrahim fi makanin ba'idan anhu la fa'al. Da Allah zai umarni yi izini ga mala'ika Jibril cewa ɗauke Annabi Ibrahim ka kai shi wuri kaza, zai iya yi. Walau amarahu an yarfa'ahu ila sama'i la fa'al. In zai ce ɗauke shi kai sama da shi, zai iya yi. Wa hadha ka rajulun ganiyyun lahu mal, wannan fa kamar mutum ne mawadaci wanda yake da dukiya kasir da yawa, yara rajulan muhtajan, sai ga wani mutum mabukaci, fa ya arzu alaiha an yaqridahu, sai ce da Allah kana son bashi in baka? Sai mu ce wannan ya nuna istigasa da wani Allah baya da ikon bashi bashi, yana da abin da zai bashi. Amma da ya ce kana son in baka lafiya, kaga wannan ai baya da ikon bayar da lafiya, bayar da lafiya a hannun wake? Sai ce a ba na so, dan kai baka da iko ma. Sai shirka ne wannan kan. Fa ya arzu alaiha an yuqridahu aw an yahabahu shay'an, ko ya bashi kyautar wani abu in ma bai bashi rancen ba, yaqdi bihi hajatahu, dan ya je biya bukatarsa da shi. Fa ya aba zalika ar-rajul muhtaj, sai wancan mutum mabukaci ya ce a a, sai ya ki an ya akuza, ya ki karɓa, wa yasbira ila an yatihi Allah bi rizqin la minnata fihi li ahad, ya ce shi zai jure ya haƙuri har zuwa lokacin da Allah zai bashi arzikin da wani ba zai goranta masa shi ba. Fa aina hadha min istighasati al-ibadati wa shirki law kanu yafqahun? Ya zaka hada wannan da irin istighasar da suke yi ta shirka da ibada a wurin kaburburan waliyai? Inda suna da hankali, ya zaka ka hada wannan kace da daidai? Wal nakhtim al kalama insha Allah ta'ala bi mas'alatin azimatin muhimma. Mala ya ce mu cika zancen mu da wata mas'ala muhimmiya mai girma, muhimmatun jiddan, muhimmiya matuka, tufhamu mimma taqaddam, a iya fahimta ta cikin abin da ya wuce baya, walakin nufridu laha al-kalam li'izami sha'niha, sai dai za mu keɓance ta da zance saboda girman sha'aninta, wa li kasratil ghalat fiha, kuma saboda yadda da yawa daga cikin mutane ke yin kuskure game da ita. Fa naqulu, sai mu ce, la khilafa anna at-tauhida la budda an yakuna bil qalbi wal lisani wal amal. Ba saɓani a tsakanin malamai cewa ba makawa fashi tauhidi dole ya tabbata a zuci da harshe da aiki. Gurabe guda nawa kenan? Gurbi uku. Fa in ikhtalla shay'un min hadha, idan ɗaya daga cikin al'amuran nan guda uku ya samu cikas, lam yakun ar-rajulu musliman, to mutum bai zama musulmi ba. Fa in Arafa tauhida, idan mutum ya san tauhidi, wa lam ya'mal bihi, amma ya ƙi yin aiki da shi, fa huwa kafirun, ya zama kafiri, mu'anidun, ya zama mai inadi, wato mai taurin kai, ka kufri fir'aun, ka fir'auna wa iblis wa amsalihima, kaman fir'auna da iblis da makamantansu. Ai sun fi kowa sanin tauhidi, sun san tauhidi in dai sani ne na Allah dai ne, fil rububiyya wa fil uluhiyya fil asma'i was sifat, amma su suka yi taurin kai suka yin aiki da haka. Sanin wannan na zuci kadai ba tare da aiki ba ya musu amfani? Yana daga cikin abin da malamai ke kafa hujjar shi kan cewa duk abin da fir'auna ya bisa ga ilimi ya yi shi, ba wai ya bisa ga jahilci ba ne, ba ya san abin da yake. Lokacin da Annabi Musa ya ce da shi, laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basair, kai ka san ba wanda ya saukar da waɗannan ayoyin, sandar da take kyalli, a sandar da take rikidewa ta zama macijiya, hannun da yake kyalli, Da sauran ayoyin da aka bani, kai ka san ba wanda ya saukar da su illa rabbus samawati wal ard, sai ubangijin sammai da ƙasa. Basair ya saukar da su ne a matsayin hujjoji. Wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura, kawai da ina tsammanin kai fir'auna, ina da tabbacin kai kawai halakakke ne, amma ba wai ka jahilta ba ne. Malamai suka ce sai fir'auna ya yi shiru bai ce komai ba. Annabi Musa kuma ce laqad alimta, haqiqa ka sani. Sai ya shiru bai ce komai ba. Me kenan? Ya sani. Da bai sani ba sai ce ban sani ba. Shi yasa da Allah ya koro kissar kuma cikin suratu an-naml ya ce wajahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fanzur kayfa kana aqibatu mufsidin. Jahadu biha, sun yi musu dukkan ayoyin da Annabi Musa ya zo da su, wastayqanatha anfusuhum, amma a zuci suna da yakinin ayoyi ne daga wajen Allah, Annabi Musa ba sihiri yake ba. Dan me suka yi musun su? Zulman, dan zalunci, wa uluwa, da san dagawa da girman kai. Allah ce fanzur kayfa kana aqibatul mufsidin. Ashe sani in ba a sa shi cikin aiki ba bai da tasiri. Wa hadha yaghlatu fihi kathirun minan nas, da yawa cikin mutane na yin kuskure game da wannan. Yaquluna, suna cewa hadha haqq, wannan abu gaske ne, wa nahnu nafhamu hadha, eh mun fahimci wannan, wa nashhadu annahu al-haq, mun yadda muna shaidawa gaske ne, walakin la naqdiru an naf'alahu, sai dai ba za mu iya yi ba. Wala yajuzu inda ahli baladina illa man wafaqahum, ba shi halatta mutum yayi wani abu a wurin mutanen garin mu sai abin da ya dace da su. Wa gairu zalika min al-azar, da wani haka cikin uzurrai da mutane suke bayarwa. Yanzu kaga da dama ko wanda sun fahimci sunna amma suna jin tsoron mutane. Da yawa sun fahimci sunna amma gani suke yi idan suka fito a matsayin Ahlus sunna a unguwarsu to sun shiga bala'i, za a yi ta musu musifa. To ka tashi daga unguwar bala, ko a nan aka yanke cibiyar ka ba za ka tashi ba. Manzon Allah kan sallallahu alaihi wasallam da Abubakar da Umar da Usman da ba a Makka aka haife su aka yanke cibiyar su ba, ko manzon Allah ya fi son Makka sama da ko ina a duniya, amma suka tashi suka tafi na Madina. To kai shikenan kana can cikin loko an maka bala'i, dawo Ɗorayi mana. Ta ma fa unguwar ku ruwan famfo ba. Dole sai ka ɓoye, dole sai ka yi kaza, sai ka yi kaza. Ni abin da nake jin mamaki, dan daba ya fito ya ce dan daba ne, ya sha shi lushe, ya yi da abin da yake so. Dan siyasa ya fito sai dan siyasa ne, ya yi kaza. Wani ya fito ya ce sai wane, wannan nan fasiki ne, fajiri ne. Wani ya zo ya ce sai wane, ya karta takobi, wannan nan fasiki ne, fajiri ne. Wani ya ce wane, duk an zazzaɓa waɗansu. Kai ka zo ka ce sai manzon Allah sai gagara. Kowa ya daga tutar duk wanda ya ga dama, kai ka daga tutar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan sai ka ji kunya, sai ka ji tsoro. Kuma kullum abin da nake faɗa mutane, in sun tsorata ku sun ce za su talautar da ku, in kun rabu da waliyai za ka karye, za ka yi kaza, yanda kake tare da waliyin baka karye ba. To kuma in sun ce wai in ka rabu da waliyai za ka shiga masifa, za ka shiga tasku, za ka rasa ci, za ka rasa sha. Dan Allah ga mu alhamdulillah ba mu rasa ci ba mu rasa sha ba. Ubangiji ta Allah ya sanya albarka a cikin rayuwar wannan, kuma ya dangance da kaba manzon Allah ne, sai Allah ya sa albarka a cikin rayuwarka. Amma wallahi kai wani biye biye, billahi lazi za ka kasa zuwa gida, za ka bata a hanya. Duk wanda ya biye biye dare ya masa bai je gida ba, shi ya ja. Walam yadri al-miskinu anna ghaliba a'immatil kufri ya'rifuna al-haq. Sai mutum ya riƙa ba da uzuri, wallahi mutanen garin mu dole sai ka bi su a hankali, yan unguwar mu sai ka dace da su, in ba haka ba za ka yi kaza. Yace walam yadri al-miskin, ya ce miskini bai sani ba anna ghaliba a'immatil kufri, galibin shugabannin kafirci da suka wuce baya a tarihi, ya'rifuna al-haq, sun san gaskiya sarai, walam yatrukuhu illa li shay'in min al-azar, su ma ba su bar gaskiyar ba sai dan wani dan uzuri da suke da shi, uzuri suka makalewa. Kama qala ta'ala, kamar da Allah ya ce ishtaru bi ayati llahi thamanan qalila, wato sun rinka musanya ayoyin Allah da dan wani farashi na duniya kankani, su ɓoye ayar ko nassi dan saboda su samu wani girma ko wani matsayi a duniya, dan in sun bayyana to ba za su samu wannan matsayin ko girma ba, to bari su ɓoye. Kuma dai kasan wani lokacin ambatan suna baya da kyau in ba ya zama dole ba, matsatsi muke shiga mu faɗa. Amma wallahi akwai shehuna da dama wanda idan kun haɗu za su ce maka duk abin da kuke faɗa ba gaskiya ne, amma matsalar shine Ku kun san me kuka taka, mu ba san me muka taka ba. Na cewa wani wallahi tallahi in dai rufin asiri ne na duniya kafi ne, kana da gidaje kaza yadda na ji labari. Yace in zan faɗa ma gaskiya ma adadin da ka faɗa ya faka. Yace kana da kaza, kana da kaza, kana da kaza, wani rufin asiri kake so wanda ya ƙone? Nace in kuma buƙata kake biya ta biya maka a duniya sannan ka fahimci gaskiya har ka mutu, ba wanda wai ya mutu bayan bukatarsa ta biya. Duk wanda ya mutu ya mutu ne kafin bukatarsa ta biya. Bukatar duniya ba ta karewa, dole ka samu wani abu, dole ka rasa wani abu. Shi ke ka fuskanci lahirar ka gadan gadan. Sai ku dai wannan jurewar ta ku fa ba kowa ne zai iya ta ba. To yanzu wannan uzuri ne? Yanzu wannan sai a tafi a kiyama, yanzu wannan zai zama uzuri ga biya wajen Allah? Ma'ana ya san fitar gaskiya ake fara. Wa ghayr zalika min al-ayati, da wannan cikin ayoyi ka kaulihi ta'ala ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Sun san gaskiya yadda suka san ƴaƴan cikin su, sun san annabi shine annabin ƙarshen zamani yadda suka san ƴaƴan cikin su, haka Allah ya faɗa. Amma wannan sunan ya musu amfani? Duk da ba su san yake ba zai musu amfani ba. Fa in amila bit tauhidi amalan zahiran, idan mutum ya aiki da tauhidi aiki na zahiri, wa huwa la yafhamuhu, amma bai fahimci me yake faɗa ba, aw la ya'taqiduhu bi qalbihi, ko baya kudurci abin a zuci, fa huwa munafiq. To wannan ya zama munafiki. Dan gashi a aiki yana aiki, yanzu munafikai a zahiri sukan yi sallah, a zahiri sukan ciyar, sukan yi dan wani ihsani, a zahiri waɗansu su an fita yaƙi da su, sai dai su riƙa lakakai lakakai a baya, amma dai an fita dai da su. To amma a zuci ba sa tare da Allah, ba sa tare da manzon Allah. Wannan fitar da suka da gangan jiki ta musu amfani? Sallar da suka yi da gangan jiki ta musu amfani? Tunda ba su yadda da ita ba a zuci, ba sa kudurce ta. Kaga a can gurin ya faɗi waɗanda sun san abin amma ba su sa shi a cikin magana da aiki ba, wannan sanin bai yi amfani ba. A nan ga waɗansu sun aikata abin amma ba su sa shi a zuciya ba, su ma ba zai musu amfani ba. Wannan malam so ke gamsar da kai cewa dole fa tauhidi sai ka haɗa ababen nan guda uku. Magana ce ta zuci, magana ce ta harshe, magana ce ta aiki na gabbai. Wa huwa sharru min al-kafir al-khalis. Shi munafiki da yake aiki na mummune a zahiri amma a zuci baya tare da Allah da manzon Allah, ya ma fi sharri sama da tsantsar kafiri. Liqaulihi ta'ala innal munafiqina fi ad-darki al-asfali min an-nar. Saboda Allah ya ce munafikai suna zubin kasa a cikin wuta. Allah tsare mu. Wa hadhihi al-mas'alatu kabiratun tawila. Bala ce wannan mas'alar babba ce kuma tana da tsawo. Tatabayyanu laka idza ta'ammaltaha fi alsanatin nas. Za ta bayyana gare ka idan ka sanya lura game da ita a cikin harsunan mutane. Tara man ya'rifu al-haq, za ka ga mutumin da ya san gaskiya karara, wa yatruku al-amala bihi li khawfi naqsi dunya, amma ya ki aiki da gaskiyan nan dan saboda jin tsoron kar wani abu na duniyar sai ta waya, au jahil, ko wani matsayi da yake gudun kare ta waya, kar ya rasa, au mudaratin li ahad, ko yana so ya nuna wani ina tare da shi, kar a ce baka tare da wani, gara kai fuskar ka a wajen wazifar ko da ba a zuci baka tare da su, kar a ce baka tare da wani. Ka san wannan mudarati kenan. Wa tara man ya'malu bihi zahiran, za ga mutum yana aiki da musulunci a zahiri, la batinan, amma a zuci kuma baya tare da musulunci. Fa idza sa'altahu amma ya'taqidu bi qalbihi, idan ka tambaye shi me ya aqidar ka ko me ka kudurci a zuci, fa idza huwa la ya'rifuhu, sai kaga bai san komai ba. Walakin alayka bi fahmi ayatayn min kitabillah, abin da nake so ka fahimci ayoyi guda biyu cikin littafin Allah. Ulahuma, ɗaya daga cikin su, qawluhu ta'ala la ta'tazuru qad kafartum ba'da imanikum. Allah ce da waɗansu kar ku ba da uzuri dan kun riga kun kafarta bayan imaninku. Fa iza tahaqqaqta anna ba'd as-sahabati alladhina ghazaw ar-ruma ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam kafaru bi sababi kalimatin qaluha. Idan har ka samu tabbas ɗin cewa wani sashi daga cikin wanda suke tare da sahabbai gashi sun je sun yaƙi Rumawa a sahun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma sun kafarta a sababin kalmar da suka faɗa ala wajhil mazhi, suna masu wargi ko izgili wal la'ibi da wargi. Tabayyana laka anna alladhi yatakallamu bil kufri, zai nuna maka wannan a fili cewa ashe wanda duk ya furta kalmar kafirci da baka, aw ya'malu bihi khawfan min naqsi malin, ko ya aikata kafirci a aikace dan jin tsoron kan wata dukiyarsa ta waya, aw jahin, ko wani matsayi, aw mudaratin li ahadin, ko ƙoƙarin nuna wani ina tare da shi, A'azamu mimman yatakallamu bi kalimatin yamzahu biha. To wannan laifinsa ya fi ma wanda ya faɗi kalmar shi yana wurgi da kalmar. To wanda ya faɗa yana wurgi an ce ya kafirta, ina ga wanda ya faɗa shi kuma abin da ya ma ya fi wurgi muni. Ina fatan kun fahimci abin da malam ke so ya sa. To amma a nan wurin akwai dan ta'aliki da malam ce za ta haƙaƙta anna ba'd as-sahabati, idan ka samu tabbacin cewa wani sashi na sahabbai ghazaw ar-ruma, alladhina ghazaw ar-rum, wanda suka je suka yaki ruma ma rasulullahi, amma kafaru, gashi sun kafirta. Ina ga wannan kalmar bai kamata malai ya faɗe ta haka ba. Da zai ce anna ba'd alladhina kanu ma'a sahabati, wani sashi cikin wanda suke tare da sahabbai. Da hakikanin gaskiya munafikai ba sahabbai ba ne. Da in shi'a in suka samu wannan kalmar to sun sami abin da suke nema. Ina fata an fahimta. Wannan dan adam ko dan adam ba haka yake nufi ba kan zuci, amma a larabcin zubin larabcin zai ba wa yan shi'a mai ƙofa da dama na cewa a to kaga ma su kansu ma Ahlus sunna ko wahabiya sun yi da cikin sahabbai akwai wanda sun kafirta. Kaga an rubuta mutum kenan a nan gurin, wanda a hakikanin gaskiya a istilahin malamai ba a kiran munafukai a matsayin sahabbai, ba sahabbai ba ne su, kawai wanda suka yi da'awar sahabantaka ne, wanda suka yi da'awar musulunci kenan. Dan sahabantaka matsayi ne na kowane cikin musulunci. To shi ko munafiki ba ma musulmi ba ne, ballan tana ya zama sahabantaka. Kuma ga shi sharadin sahabantaka ai sharadi ne guda uku: mutum ya haɗu da yayi imani karan fari kenan, sannan ya zanto ya haɗu da annabi, sannan kuma ya mutu kan musuluncin bai canja ba. To su sharadin na farko ma ba a same shi ba, shine mai imani. Dan Allah ce wa ma hum bi mu'minina. To ta ya za mu ce musu ba'd sahaba, wani sashi na sahabbai? Kaga ai ba zai gaskato akan su. Ko shakka babu wannan tuntuban alƙalami ne wanda kowane dan adam na iya yi a matsayin sa dan adam. A ƙirga wannan laifi ɗaya a cikin tekun daidai mai tarin yawa na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, wanda wannan laifin ɗayan baya rushe wancan tekun, amma wancan tekun ko bare sa aminta da wannan laifin ɗaya ba. Dama wannan ita ce matafiyar Ahlus sunnati wal jama'a. Wannan fa ita ce sunnar. Wal ayatu thaniya, aya ta biyu, qawluhu ta'ala, faɗin Allah ta'ala: man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم ذلك بأنهم استحبوا الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. سورة النحل. من كفر بالله من بعد إيمانه، wanda ya kafirce wa Allah bayan imaninsa, wato mutum ya yi imani da Allah daga ba sai kafirce. Me ya fara zuwa? Me ya riga ya wani? Imani ne ya riga zuwa, sannan daga baya kafirce. Ashe wannan na nuna mutum na iya shiga musulunci, kuma mutum na iya fita kalmar shahada, sannan kuma ya abinda zai warware ta. Illa man ukriha, sai fa wanda in tilasta shi akai, wa qalbuhu mutma'innun bil iman, zuciyarsa tana natsa da imani. Walakin man sharaha bil kufri sadran, amma dukkan wanda wato zuciyarsa ta natsu da kafirci din, fa alaihim ghadabun min Allah, to wannan fushin Allah ya tabbata akan su, wa lahum azabun azim, kuma azaba mai girma tana kansu. Zalika bi annahum mustahabbu al-hayata ad-dunya ala al-akhirah, hakan ko ya tabbata ne saboda sun zabi rayuwar duniya akan ta lahira. Falam yubdil Allah min haula illa man ukriha, duk wanda ya kafarta bayan ya imani, to fa babu wanda Allah bai wa uzuri sai fa wanda aka tilasta, ma'a kauni qalbihi mutma'innan bil iman, tare da kasantuwar zuciyarsa na natsa da imani. Wa amma gairu haza, amma wanda ba wannan ba, faqad kafara ba da imanihi, to ya riga kafirta bayan imani kenan. Sawa'un fa'alahu khawfan, shin yayi wannan aikin na kafirci bisa ga tsoro, aw mudaratan, ko biye wa son zuciyar wani a fili, aw mashahatan bi watanihi, ko tsananin san kasarsa, tsananin san garinsa, baya san yayi abin da zai tilasta shi ya bar garinsa, aw ahlihi, ko iyalinsa, aw ashiratihi, ko danginsa, aw malihi, ko dukiyarsa, aw fa'alahu ala wajhi al-mazhi, ko ya faɗa abin dan saboda kakaci da wargi, aw da gairi zalika min al-aghrad, ko kuma wani haka daga cikin manufofi daban-daban, illa al-mukrah, ba ko wanda zai tsira cikin waɗannan sai fa wanda in tilasta shi akai. Ma'ana in an tilasta mutum ya faɗi kalmar kafirci ba da niyya ba, to wannan ba za ka ce ya kafirta ba. Amma in mutum ya faɗi kalmar kafirci ba wanda ya tilasta shi, sai dai ya faɗi kalmar kafirci dan ya biye wa wani shehin sa kar a ce ya zama munkiri.
Ya zama muridi, ya zama kaza, ya zama kaza, sai ya faɗa, a mai faɗa ya maimaita, amma a zuciya baya tare da su, amma kuma yana ta maimaita. Kada sai ya rabu da gadin gidansu, ya rabu da garinsu, ya yi kaza kaza kaza, ya yi kaza kaza, duk gudun wannan sai ya ta bin wannan. Sheikh Muhammad bin Abdullah ya ce ba ya da uzuri, dan Allah ya ba da uzuri ne kadai gawa man ukriha. To da ya ce man kafara billahi, wanda ya kafirce da Allah, kafircin nan ko dai ya kafirce da me, da zuci, ya zama me, munafunci, ko kuma ya kafirce da magana, ya kafirce da aiki, kaga wannan kafirci ne shi ma. To kuma tunda Allah ce man kafara billahi, ya shafi mai duka guda uku. Ba wanda aka bai ma dama cewa shi ba kafirci ba illa man ukriha, sai wanda tilasta shi aka yi, wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Ina jin wannan a fili yake ma'anarsa. Fal ayatu tadullu ala hadha min wajhayn, min jihatayn. Ayar na nuna abin da muke so mu faɗa maka ta fuska biyu. Al'ula, ta farko, qawluhu illa man ukriha, da Allah ce sai fa wanda aka tilasta shi. Falam yastasni Allah ta'ala illa al-mukraha, babu wanda Allah ya togace sai wanda aka tilasta shi. Wa ma'lumun anna al-insana la yukrahu illa ala al-kalami, sananne ne ko ba a tilasta mutum sai dai a ce sai bisa ga yayi zance, aw al-fi'li ko aiki. Wa amma aqidatul qalb, amma aqidar zuci, fala yukrahu alaiha ahad, ba wanda ake tilastawa akan ta. Wasaniya, mas'ala ta biyu, qawluhu ta'ala, ko fuska ta biyu, faɗin Allah ta'ala, zalika bi annahu mustahabbu al-hayata ad-dunya ala al-akhirah, da Allah ce waɗannan dan sun zaɓi rayuwar duniya kan lahira. Fasarraha anna hadha al-kufra wal azab, sai Allah ya fito karare bayanin cewa wannan kafirci da wannan azaba lam yakun bi sababil i'tiqad, ba fa dan aqidar su ta zuci ba ne ba, awul jahal, ba fa dan jahilcin su ba ne ba, awul bughd lid-din, ba wai dan kin addinin ba ne ba, aw mahabbatul kufr, ba fa dan san kafircin ba ne ba, wa inna ma sababuhu, sababinsa, anna lahu fi zalika haddan, kawai yana da wani rabo, min huzuzid duniya, daga cikin rabo na duniya, yana da wani abin da yake so ya samu a rabo na duniya, fa asarahu ala din, sai fifita cikin addini, shikenan sai ya kafirta. Ko da a zuciya yana son musulunci, amma saboda cin wata manufa ta duniya sai ya faɗi kafirci da baka. Ko da a zuciya ya da ɗayantakar Allah, amma saboda cin wata manufa ta duniya sai ya aikata kafirci a aikace. To ba fa da uzuri. Wato istinbatin Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab yana da ƙarfi ƙarƙashin wannan aya. Yace dan Allah ce istahabbul hayatad dunya ala al-akhirah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sai Allah shine mafi sani game da waɗannan ababai da muka faɗa. Wannan shine ladabi na malamai, in sun faɗa abu iyakacin ijtihadin su da kuma Allah ya fi sani. To wannan shine ƙarshen wannan littafi mai suna Kashf Shubuhat. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah su ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Ubangiji ta'ala shi ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai yo ba su da alaka da abinda muka karanta tsakanin da Allah. Zan karanta haka tunda su ne a hannu. Wanda yake cewa na karanta a cikin wani littafi, amma bai rubuta sunan littafin ba, cewa kissar Annabi Ibrahim alaihi salam, cewa lokacin da aka jefa shi a cikin wuta mala'ika Jibril ya zo masa, Sheikh Nasiruddin Albani ya nuna cewa wannan kissar ba ta da asali. Jazakallahu khairan. Wannan ko shakka babu haka ne. Lokacin kawai na mayar da hankali wajen bayyana ita ce shubharsu, ba tare da in yi ta'arrudi kan kissar ta inganta ko bata inganta ba. Amma ko shakka babu wannan kissar ba ta. An fahimta ko? Amma shi yana ba da ansa ne ala fardi sihhatiha ko ala anna fulan yaqulu bi sihhatiha fa hadha huwa al-jawab. Ko da mutum ya ɗauka kissar ta inganta, to a taƙaice dai kafa hujja da ita wajen halaccin istigasa bil makhluq bai halatta ba, tunda sun abin da kissar take nunawa in ta inganta, wato mala'ika Jibril na tallatawa Annabi Ibrahim cewa ya nemi agajin da shi din mala'ika Jibril din na iya yi, ko ba haka ba? To wanda wannan kuma neman agaji a wajen mutum cikin abin da zai iya yi, wannan ba shirka ba ne. To amma kisar kan bata inganta ba. Wannan yake cewa mukan kai ziyara ƙauye ko mukan tafi da kaset na karatuttuka, kuma cikin ikon Allah suna ta fahimtar sunna, suna barin abubuwa da dama na shirka da bid'a. Sai dai wani maharbi ɗaya ne ya ce da ni shi Abin da yake damunsa, ya zai ya bar layu, tunda layu ɗin nan suna taimaka masa idan ya je harbi, sukan kare shi daga namun daji. To akwai wata addu'a da za a bashi? Ina ga ƙoƙari za ka yi ka koya masa addu'o'i da manzo Allah yake in zai fita daga gida. To kaga fita daga gida ɗin nan, shin zaka farauta ne, zaka kasuwa ne, zaka makaranta ne, duk dai wannan addu'ar ita ake. Kaga akwai su daban-daban, amma gajeruwa wadda ko kuma bata da wahalar haddacewa idan ya tashi, kaga bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah, wanda manzo Allah ce idan bawa ya karanta ta lokacin da zai fita daga gida, shedanin da suka tsaya da a ƙofar gida za su yi wargi daga sai ɗaya daga cikin su kalli ɗaya ce, ya za ka yi da mutumin da an ba shi tsaro an kare shi? Ai ba yadda za mu yi da shi, sai tarkata su tafi su ba ka fi ƙarfin su kenan. To kaga wannan za ta taimaka masa. Da sauran addu'o'i na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake a matsayin isti'aza. Yana bani sha'awa kan ɗalibai waɗanda suke da ƙoƙarin da'awa tsakani da Allah, wannan ba ƙaramin juhud ba ne ta fuskar da'awa. Ina jin na sha faɗa wannan cewa ƴan uwanmu ko iyayenmu da suka manyanta ko da a cikin gari, ballantana wanda suke karkara ko ƙauyuka, ba abin da za mu yi musu gata da shi irin kaset na karatu. Dan ƙasar ba kai ne ka je ka faɗa musu ba, kai in ka faɗa za su ce kai musu rashin kunya, amma ƙasar ba kai ka faɗa musu ba, kuma kila ma ba su san malamin ba. In ka ci sa'a ka kai musu wani ƙasar wanda yake an yi bayani kan wata mas'ala, musamman cikin yawancin mas'alolin da ake tuhumar Ahlus sunna, a ce Ahlus sunna baya son annabi, sai ka samu wata lacca ko wani karatu da wani malami yayi dangane da maganar ƙaunar annabi ko san shi, ko an ce Ahlus sunna ba sa son waliyai, ba sa maganar su, sai ka samu wata lacca ko wani bayani da wani malami yayi kan matsayin waliyai cikin addinin musulunci. Kaga nan gurin da zaka ba su wayewar kai, dan in kai kake maganar ba za su bari ka karasa ba, su haraka. Amma in ka san dai ka tafi ka bar su da ƙasar din, shikenan za su ji daga farko har ƙarshe. Cikin ikon Allah sai ga wannan ya taimaka wajen yada da'awa. To banda wannan kuma kai kanka kuma sauran abubuwa dama kana zuwa da ƙasar, kuma kai ma kana halarta wurin karatu. Wani abu da za a nema ƙarin bayani wanda bai fi ƙarfin ka, kaga za ka yi bayani. Ka kamar yanzu wannan wanda ya nemi kawai abin da yake gani idan ya bar layu to kuma sai ya mai matsalar ba wai barin layin ba, me zai a madadin su? To kaga in ka nema masa me zai yi a madadin su cikin adiya da azkar da annabi ke yi na neman tsari da sauransu, ka nemi gajejjeru waɗanda ba masu tsawo ba ya iya su, za su taimaka masa sosai da sosai. To ka kai ma wannan halartar ka wurin karatu amfanin da zai maka kenan, da mallakar irin yan ƙananan littattafan nan na azkar irin su Hisnul Muslim, wanda sun tace addu'o'i da azkar na manzon Allah wanda suke ko na ayoyi ko hadisai sahihai sun fito da su. Wannan yana taimakawa mutum sosai da sosai. Ma'ana da'awa tana buƙatar gudunmuwar mu duka, kowa sai ya wakilci kowa. Yadda ni zan wakilce ka akan mimbarin juma'a, kai kuma zaka wakilce ni inda duk ka je, ko a kasuwa ko a ina ne. Ya kamata mutum ya zama to rajul da'awa. Wato ɗazu da rana ina kallon wata tasha ta ƙasashen Larabawa ake tarihin wani Dr. Hani Albanna. Dr. Hani Albanna wani ɗan ƙasar Masar ne, ya je karatu a abin nan Birmingham University a Ingila. Medical doctor ya karanta. Suka kafa wata ƙungiya ta ɗalibai. Walla ɗan asusun da ya nuna haka bai fi tafin hannu ba na katako suka makale a ƙofar hostel ɗinsu inda suke tara cewa duk wanda yake da sarka fi billahi sterling pound 1 ne 2 ne zai je ya saka. Suka ce ba sa buɗewa sai sati. In sun buɗe wata rana su samu fan 20, wata rana su samu fan 30. A yanzu wannan ƙungiyar, a 1984 ne yake magana, a yanzu wannan ƙungiyar da aka zama headquarters ta fi girman masallacin nan da wannan library a cikin London. Ya ce da da'awa ta fara yaɗuwa, ta fara yaɗuwa, gashi yana cikin aikin shi na likitanci kuma ya ci gaba sosai da sosai, tunda da aka zo ma akwai wata gasa da aka bayar cewa a rubuta research a kai, shi ya zama na shida a mataki na duniya gaba ɗaya, kuma shi kaɗai ne musulmi da ya shiga gasar. Ya ce amma daga ƙarshe sai ga karɓuwar aikin da yake samu, ayyuka na da'awa yadda suke karɓuwa sun fi masa muhimmanci sama da likitancinsa, kuma ba zai iya haɗa guda biyu ba. Sai ya jingina likitanci ya shiga aikin musulunci. Amma a nan take kuma yana yin likitancin, duk inda aka ce ga wata annoba ta sauka cikin musulmi, aka nuno shi, gashi ya je Eritrea, gashi ya je kudancin Sudan, gashi ya je duk inda marasa lafiya suke, ya zauna tare su ya yi da'awa kuma ya ba mutane magani. Wato abin gwanin ban sha'awa, wato zuciya ce, ruhi na da'awa. Allah yana bayar da shi wani lokaci ba wai sai ga malami ko ɗalibin ilimi ba.
Ba kuma sai ga wanda ya Arabiya ba, amma waye wanda yake da kishin addinin nan, yake da commitment game da addini, kawai shine magana. Wanda yake da zuciyar ya ga addinin yaya. Amma waɗansu kawai abin da suke ɗauka, wato da'awa tana da takassus. Ni likita ne, ni injiniya ne, ni ɗan siyasa ne, malam wannan aiki na ku ne kawai. In wata matsala ta samu ta musulunci, gani yake shi in ya faɗa ma ya gama. To kaga wannan sai ka kai aikin ka kullun ka ba malami matsala, amma baka taimaka masa da yaya za a warware matsala. Kullum sai mutum ya zo ce maka, malam, abin da ya faru wallahi a wata unguwa kaza ana kaza, ana kaza, ana kaza. Shikenan kai sallar lami kai da shi shikenan sai to dama dai mun ce ya kamata mu faɗa muku tunda ko abin ya shafa, sai mu ce assalamu alaikum na tafi. Ma'ana kai aikin ka kawo matsala, baka taimaka yadda za a warware matsala.
Eh, shi ka muhimmanci ba.
A madadin ka zo ka gabatar da kanka, da wuya ka ga a Najeriya wani ya zo ya gabatar da kansa ga sana'a, da ina garin da ina aiki a Kaduna an dawo da ni Kano, ko da ina da Lagos na dawo Kano, ko da ina Abuja na dawo Kano. To da na dawo na ga nan masallaci shine wurin sallata, na ga ya kamata in zo in gabatar da kaina da adireshi dina, ga irin sana'ata, ga kuma irin aiki na, ko da za a buƙaci taimakon irin mu cikin wani abin da ya shafi da'awa. Wallahi sai kai shekara 5 da waya ka samu mutum ɗaya da zo zai maka wannan. Ni da iyakacin sani na mutum biyu suka taɓe min wannan. Har yanzu ina kaddara wannan ko a cikin, ina kaddara su a cikin zuciya. Sai ga aiki na, ga sana'ata, ga matakin albashi na, ga kaza da nake, ga kaza da nake, ga kaza da nake, sana'ata ita ce iri kaza. Ko wani abu zai taso na da'awa da ya shafi fagen mu, ko ana neman gudunmuwar mu, ko ire-iren mu, ko mu ba da lokacin mu, awa 1 ne a mako, awa 2 ne a mako, da Allah ya yi mu magana, ga adireshi. Wanda kuke unguwa dai ma ba zai maka wannan maballantana wanda wai ya zo daga wani gari an yi masa transfer. Wanda kuke unguwa dai ma kuke sallah kullum ba zai maka wannan ba. Shi gani yake duk abin da ya shafi, idan wata masifa ta faɗo a unguwa, wani ya ja buɗe gidan sinima, sai ya zo ya maka sallama ya faɗa maka an buɗe gidan sinima a wuri kaza. Idan a wata unguwa yan shi'a sun je sai wani abu, sai ce unguwa kaza yan shi'a sun yi kaza. Idan ya je wani kauye cin kasuwarsa da harkokinsa na kasuwanci, ya je ya gano maguzawa, sai ya ce ma wallahi malam, har yanzu a shi wuri kaza akwai maguzawa. Shi aikinsa ya faɗa ma, in ya faɗa ma matsalar shi ya riga ya gama na shi. Waɗannan su ne salbiyun ba ijabiyun ba. Wato mutane ne wanda kawai su dai su abin da suka sani jero wato rajista katuwa ta matsaloli da musibu da bala'ai, amma ba sa iya kawo tunani guda ɗaya na warwarewa. Ba sa iya kawo tunani guda ɗaya na warwarewa. Wannan abin yana da takaici wallahi a fagen da'awa. Gaskiya masu da'awa a nan ƙasar ba su da mataimaka, wallahi ba su da mataimaka. A waɗansu ƙasashe za ka suna da mataimaka, amma a nan ƙasar ba su da mataimaka. Na ga waɗansu ƴan uwa a Sudan, wallahi imkaniya ɗinsu, abin da ke hannunsu, idan ka ce wai mu talauci ne, billahi lazi la ilaha illa huwa, abin da ke hannunsu nan masallacin za mu iya haɗa biyansa ko ukunsa idan za mu yi tsakani da Allah. Amma wallahi in ka ga irin ƙoƙarin da suke a fagen da'awa sai baka mamaki. Tafani munqati'in nazir. Dan kowa ya sa da'awar a gaba, ita ce aikinsa. In injiniya ne yana da'awa a can gurin, in likita ne yana da'awa a can gurin, bai taba ɗaukan cewa wannan da'awar wani aiki ne na malam shi kadai ba. Gani yake namu ne mu duka, illa iyaka shi ya ba ta 100%, ni zan bayar da 20, 30, 10, ba dai zan zama zero ba, ba zai yiwu ba. Percentage ɗin malami ko limamin juma'a kawai, percentage ɗin da ya baiwa da'awa nashi ya fi na kowa yawa, aikinsa ne wannan. Amma ni a matsayina na likita, ko a matsayina na mahauci, ko a matsayina na mai sai da kasir, ko a matsayina na ɗan jarida, ko a matsayina na kaza, ni ma da'awar nan tawa ce. Yadda malam ke son shiga aljanna, ni ma so nake mu yi turmutsu da shi, ko in riga shi shiga ko ya riga ni. Saboda haka duk da ni ba zan ba ta 100% ba, zan bayar da 20 cikin 100, zan bayar da 30, zan bayar da 40 cikin 100. Haka suka ɗauka, don haka sai da'awa ta ci gaba. In za mu yi wannan kawai a nan ƙasar, wallahi waɗannan arnan da yawansu sai an musulantar da su. Amma wa ke gabatar musu da da'awa? Wa ke ba ma musulman kariya kar arnan su janye su? To wannan shine takeici. Gaskiya ina jin takaicin wanda zai zo ce malam an yi kaza, malam an yi kaza. Wato shi aikinsa kawai ya faɗa maka matsala. Inda zaka ce to da Allah me kake gani, wace hanya za mu warware wannan, wallahi ba zai iya baka shawara. Sha dama malam dai ku faɗa muku tunda ku kuke faɗa a ji. To shikenan sai ka zo kai kuma ka yi inna alhamdulillah a masallaci sai ka faɗa, wanda zai tagumi ya tagumi, wanda zai kuka ya kuka, shikenan an tashi da kuma kowa ya tafi, shikenan.
Ana jira kuma Allah kawo wata sabuwar matsala wata zai fito mai zuwa, sai wani ya zo shi ma tunda ya ji wani ya ba da shawara an yi ba, sai wallahi mala ya wata matsala ma kaza kaza kaza, sai malami kuma ya rubuta inna alhamdulillah, ita ma ya zo ya bayani akai, shikenan sai mu tafi, shikenan da haka za mu yada musulunci. Tsakaninku da Allah, da haka za mu yada musulunci? Haƙƙi ne na kowa. Kar ka taba ɗauka dan ka zo ka bani shawara ko ka ba wani malami shawara na da'awa, wai kamar ka ba da shawarar shi kai wa gata. Kan ka kai wa gata fa, lada kake nema wajen Allah fa, aljanna kake neman shiga fa. In ka taimaka da ko me ka taimaka da shawara da aikinka da gabanka da wani mai naka, kar ka taba ɗauka wai malamin kaiwa gata ko ka taimaka masa. Ni ban taba ganin ba inda wani zai gina masallaci idan ya nemo liman ya bashi ɗauka ya ba liman gata, sai a Najeriya. Ban taba ganin ba inda wani dan ya gina islamiyya ya kira malami ya bashi ya ce riƙe islamiyyan nan, kuma yana ganin yayi mutum da shi. Wallahi ban taba ganin wannan ba in ba a Najeriya ba. Ya kamata ya ɗauka cewa me ya ɗora maka nauyi, amma daga ɗaukan yama gata shi tsakanin islamiyyar da malamin, tsakanin gina masallacin da malamin, wanne ne ya fi wahala? Malamin ya fi wahala. Ba gina masallacin ba ne matsala, ba gina islamiyyar ba ne wahala, samun malamin shine matsala. Amma lokacin da mutum ya sami yan kuɗin su sai ɗauka kuɗin su ne ko kuɗi fa ba komai ba ne fa. A yanzu idan ka samu cikin attajiran Kano mutumin da zai iya kyauta da miliyan 5 ba tare da komai ya ragu cikin dukiyarsa ba, akwai su ko babu? Ma'ana da yayi ƙarfin hali, yayi ta maza, ya cije ya cije ya baka miliyan 5, baka da koko ba sai aka baka miliyan 5. A yanzu cikin wannan daren ka zo mai shikenan, yan fashi suka zo da safe suka ƙwace, kuma ka zo mai. Ashe zama mai kuɗin mai sauƙi ne, haka zama talakan mai sauƙi ne. Amma ka faɗa mai yadda za a mutum ya zama malam a rana ɗaya. Mutane ba sa fahimta wannan ba. Haka kawai mutum ya zama malam a rana ɗaya ko a wata ɗaya ko a shekara ɗaya, abu ne mai sauƙi. Kowane irin ilimi ko ilimin addini ko na zamani, ka faɗa mai yadda za mutum zai zama malam a rana ɗaya. Amma kuɗi rana ɗaya mutum zai zama mai kuɗi, ko na halal ko na haram, ya rage ta yaya ya same su, kuma rana ɗaya zai iya rasa su. To abin da yake da wannan matsayin da abin da yake sai an daɗe a samu, kuma in an samu ba yadda za a yi a ƙwace ko a yi maka fashinsa ko a yi gobara ya ƙone, yana nan dindindin. Abin da yake da wannan matsayin da sauran abubuwa, wanne ne mai daraja, wanne ne mai mutunci? To amma sai mutum ya ɗauka, a ya gina masallaci malam wani shi na yawa malam wani gata, ya gina wata islamiyya, kai ya buɗe wani islamiyya a garejin mota fa ya sa allo ya ba wani ustazu, shi na yawa ustazun gata. Daga lokacin dole ustazun ya riƙa ga yadda shi, in ba haka bai cira shi, yastabdil Ustaz bi Ustaz akhar. Mutumin musiba ce wannan. Ina ga a tsakani da Allah, dan Allah mu riƙa tunanin yadda za mu baiwa masu da'awa dukkan wani goyon baya dan da'awa ta yau. Yanzu waɗannan ƙasar suka kai, ka duba irin tasirin wannan. Yanzu nawa ne cikin wanda ba zai iya bayar da ƙasar ɗaya ko ƙasar biyu a sati ba? Ka zaɓi duk malamin da kake ganin ƙasar ɗin da ya yi kan matsala kaza, ba za a ce ƙasar ɗin malami ɗaya ba zai yiwu ba. A'a, duk ƙasar ɗin da kake ganin zai yi tasiri, ƙasar ɗin malam wane akan matsala kaza. Dan kuskure ne in ɗauka malam Mu'azzam tunda malami na ne na da shi, ai duk abin da ya faɗa. Akwai abin da ya faɗa mai tasiri, akwai abin da ya faɗa mara tasiri, akwai abin da ya faɗa zai dace da mutanen ƙauyen mu da garin mu, akwai wanda ya faɗa wanda ba zai dace da mutanen ƙauyen mu da garin mu ba, ko ba haka ba? Sai yanzu zaɓi mai malam Mu'azzam ya ajo da ma inda hu ma yakunu munasib fi baladina, mafi tsadar, mafi kimar abin da ya faɗa ko mas'alar da ya tunawulinta cikin ƙasar kaza, sai in nemo shi. Wa yake da suna malam Idris, shi ma yana da wani ƙasar akan kaza, sai in nemo shi. Malam wani yana da ƙasar akan kaza, sai in nemo shi, sai in haɗa wannan. Ina fata mun fahimta. In ma na malami biyu ne, ba lalle ba ne sai na ce dukkan kowane malami, in na malami biyu ne, in na malami uku ne, gwargwado haka da sauransu. Kuma ya zanto akwai tanwi, tafsiri wani lokacin, wani wata lacca kawai kadaitacciya kan wata matsala, wani lokacin karatun hadisi, wani lokacin karatun fiqh, wanda dai zai tasiri, wanda mai saurare a karan fari idan ya saurari ƙasar din, alal akalli zai iya fahimtar 60 cikin 100 na abin da aka faɗa, zai iya fita da sakamako inda za a ce yi mana bayanin mai ka fahimta. To wannan malami dai akwai lokacin da zai maka karatu ka ji baka fahimci komai ba har ya kare, akwai lokacin da zai kuma ka fahimci 50 cikin 100, akwai lokacin da ka fahimci 80 ma cikin 100. Ya danganci wani yanayi yake ciki, ya danganci wace madda ce, wani subject ne a ciki, wace madda ce a ciki. Ina fatan kun fahimta. Ma'ana dai ya kasance akwai al-intiqa, zaɓe cikin kasa ɗin da zaka biyo mai saurare.
Sai ka kayan da'awa kamar ta hanyar ka. Ba wai aiki ne na malami shi kadai ko limami shi kadai ba, kowa da kowa tarayya ake da juna wajen yada da'awa, wajen yada alkhairi, bisa ga ka'idar wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ismi wal udwan. Wannan yana da muhimmanci sosai da sosai. Allah ya taimaka mana. Wannan yana tambaya ne kan cewa yana yin nafila bayan an yi kiran sallah kafin sallar magariba, sai aka tambaye shi me ya hujjarsa, kuma shi bai san hujjar ba.
Sai assalamu. Sai ya shiru.
Ka duba cikin Riyadu Salihin zaka samu hujjar, da hadisan suna nan. Manzo Allah ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib. Har sau nawa? Ku yi sallah kafin magriba, ku yi sallah kafin magriba. Cikon na uku sai ce liman sha'a, amma ga wanda ya ga dama. Wannan sai nuna yin sallar nafila bayan rana ta faɗi kafin a sallar maghrib din mustahabi ne. Idan mutum yana da lada, in mutum bai ba ya da laifi. Annabi ya yi aikace, kuma ya ga sahabbai suna yi, bai hana su ba, sannan kuma ya yi umarni da yi. Duka sunnar annabi fi'liya da kauliya da takaririya ta tabbatar da yin sallar nafila kafin maghrib. Ina fatan kun fahimta. To ka duba cikin Riyadu Salihin za ka ga babin, za ka ɗauki hadisan duka abin nan ɗinsu.
Wajen alwala, kamar yadda aka bayani jiya.
Eh.
Don kamar wannan hadisan da suka zo sosai. Ɗai, biyu, uku. Idan mutum ya zo yana alwala, zai iya yin ɗaya, sannan ya yi biyu, ya yi uku duk a cikin alwala ɗaya ko kuma?
A'a. Idan ka ɗauki cewa wanki daidai za ka yi, to haka za ka yi har ƙarshen alwala. In ka ɗauki biyu to ko biyu har ƙarshen alwala. In ka ɗauki uku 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 uku. Duk ibada da aka bada ita kan nau'i, kan salo daban-daban, to baya halatta ka cakuɗa salo uku lokaci guda ko salo biyu, sai dai ka ɗauki salo ɗaya har ka ƙare. Wannan ya ce a ƙara jan hankali dangane da zuwa wajen boka. Zuwa wajen boka yi haramun ne, har ma yana kai mutum ga kafirci, tunda manzo Allah ce dukkan wanda ya je wajen boka ya tambaye shi wani abu kuma ya gaskata shi, to hakika ya kafircewa abin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana da hadari ƙwarai da gaske. Wannan kuma yana son wata yarinya zai aura, to amma sai aka ce da shi da ta taɓa yin sata. To yanzu yaya zai yi, aure ta ko kare aure ta? Ai an ce maka da, kuma da ɗin nan ma fa kila kariya yake mata, amma kaddara ta taɓa yi dai da ta tuba, ba shi kenan ma, man taba taba Allahu alaihi. To wanda ya tuba kan Allah ya karɓi tubansa.
Shi ba san laifin da
Kuma kar ka biyawa wannan jita-jitan mutane. Akwai lokacin da za a zo a faɗa maka labari ba gaskiya ba ne, musamman a neman aure akwai matsaloli da dama. Wani dai baya son abu sai ya kawo ƙarya. Kai ma yanzu an je kila an faɗa can an ce ka taɓa yin sata ɗin ko wani abu na daban, ko an ce ke wannan yake wannan yan matansa biyar fa yayi wa wancan ƙarya, yayi wa wancan ƙarya. Kila ita ma an faɗa mata haka ta jure, tana jira ta ga me zaka ce. To da ta ga ka fara kwane kwanen wai kin taɓa yin sata, ita kuma sai ta fahimci wancan ne kai kuma dama to abin da dama aka faɗa mun ne. Saboda akwai magulmata a cikin harkar aure, wani lokacin su je ɓangaren miji, wani lokacin su je ɓangaren abin da nake so ka gane ya dan uwa, kasancewa ta taɓa yin abu ta tuba, Allah ya riga ya kai mata. Kai kuma bai kamata ma ka tsaya ka saurari wannan labarin ba, kuma hasali ma ya kamata ka karyata tun da baka da tabbas a kai.
Ni ba tambaya zan yi ba.
To bari mu ga wannan. Wanda yake cewa akwai wata yar uwarsa tana budurwa ta balaga, amma ya zanto ba ta yin azumi har tsawon shekaru 6 ko sama da haka. Me hukuncinta? Hukuncinta duk sai ta rama wannan azumin. Yi za ta yi ta yi, sai a lissafa azumin shekaru 6 nawa ne, ta yi ta yi.
Amma malam, ba lallai mata ta yi aiki.
Ba za mu wajabta mata kafara ba, tunda ba nasin da ya ce ta yi kafara, amma sai ta rama shi. Rama ɗaya ko ba za ta wadatar ba, sai ta ta istighfari tana tuba, domin shan azumi da ganganci na kai mutum wuta jahannama. Manzo Allah ce an nuna masa waɗansu mutane a cikin wuta, an rataye kafafunsu a sama, kansu na ƙasa, an tale bakin su, jini na fita, ga wuta kuma tana cin su. Yace su waye wannan? Aka ce su ne wanda suke shan azumi da ganganci cikin al'ummarka. Wai da aka ce mutum ba zai kafara ba idan ya ci ko ya sha da ganganci sai in jima'i ne. Kar ku ɗauka cewa ba kafara na nufin ba laifi. Akwai laifi, kila ma laifin har ya fi wancan wanda aka ce kafara. Shi kafara ba za ta warware masa matsalarsa ba ne, abin ya girma da yawa. Lalle ne a samu tabbatacce tuba, tabbata nasuha daga gare shi.
Har kafin a yafe masa. Abu ne mai haɗarin gaske. Saboda haka abin da zaka sa ta yi ta yi kenan. Tana lissafi, ba a ce ba dole ta yi a jere, ta yi ta yi ta gaji ta huta kuma ta ƙara ɗorawa wani lokacin. Daga nan gurin in ta samu ta rama kafin ta mutu to in ba ta samu ta rama ba saboda tana hutawa tana yi kuma ta fara tsufa, wani abu ya zo ko rashin lafiya, to Allah ya gani ta. Wato dan adam dai zai tafi ne bisa ka'idar fattakullaha mastata, abinda duka samu ikon yi sai kai, abinda ya gagare ka sai ka tsaya. To ta fara bata karasa ba ta mutu, kaga ai Allah ya ga ikon ta, shine abinda ta samu ikon kenan. Ko ta fara tana cikin yi kuma tsufa ya zo mata, ta rama na shekara 4 saura 2, tsufa ya zo ta yadda ba ma za ta yin azumin ba gaba ɗaya. To kaga Allah ya ga ikon ta, shine abin da za ta iya wancan wanda ta yi. Sauran kuma da istighfari da sauran nafilfili za a samu a cike wancan iko. Allah tsare mu. Haya kafin ya je kasuwa ko kafin ya je wani abu, amma da kwanciyar hankali. To irin waɗannan in suna da kwanciyar hankali, to sai ga batinin a zahirin ma suna da wani abu na rufin asiri. Dan Allah ya ce ya hasabuhumul jahilu aghniya, idan jahili ya gansu sai su ɗauka masu kuɗi ne, sai cikin kwanciyar hankali yake. Ko mun tsufar rigarsa zai ƙoƙarin ya wanke, ba zai bari annakiya ta rinka bayyana a nan ba zai bar idansa da kwamtsa ba. Shi ma zai wanka, zai wanke kayansa, zai abin da idan ya ma wanke kayan bai samu abin guga ba, zai linke kai ya matashin kai da kayan, gobe da safe ya sa kamar an goge da starch, ba abin da ya dame shi, ya fito shi ma na sheki. Wannan idan mutum yana da imani da Alkur'ani, kyakkyawan imani, kuma ya ƙarfafa alaƙarsa da Alkur'ani wajen yawan karantawa da aikin shi, to shine gatan da Allah ke wa mutum. Amma duk wanda ya rabu da Alkur'ani, ba ruwan shi da shi ko karanta shi ko abin nan, ko da a zahiri yana cikin kwanciyar hankali, ba tsanin sa yana cikin damuwa. To balantana kuma wanda za a haɗawa duka biyu, gashi a zahiri da ka gan shi alamomin talauci suna bayyana a cikin komai nashi, tun daga gashin kansa har zuwa tafin kafarsa alamar talauci ce. Ga annakiya, ga duhun fuska, ga ido da kwamtsa, ga wane ne, ga duhun rai, ka taba shi ka ga bala'i kamar ka tabo zaki a gidansa ko ta masa ka ta kusa da ƴaƴanta sababbin haihuwa, haka zai taso ma da hayayyaka da masifa. Kunci zahiri da batini kenan. Wannan ba wanda yake samun kansa cikin wannan sai in mutum ya nisanci Alqur'ani. Shine fa inna lahu ma'ishatan dhankan. To ba nan abin zai tsaya ba, wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Za a tashi mutum ranar tashin kiyama yana makaho. Qala rabbi lima hasartani a'ma wa qad kuntu basira. Zai kafa hujja, ya Ubangiji, a duniya ina gani, anan kuma tashi na makaho. Allah ya ce kazalika atatka ayatuna fa nasita. Haka ayoyin mu suka zo maka sai ka bar su, baka yi aiki da su ba. Ba ka da lokacin Alqur'ani, ba ka da lokacin karanta shi ko sauraren shi. In ana karantawa ma kaga waɗansu suna zaune a wajen, gani kake kawai marasa aikin yi ne, rashin wayewa ne, da sun waye kamar ka da ba su je sun zauna ba. Sun ji da yawa daga cikin waɗanda duniya ta ruɗe su haka suke ɗauka. Gani suke in ka riƙe Qur'ani ko ka je inda ake karatun hadisi ko duk wani karatu na addini, kawai rashin aikin yi ne, baka da ajanda a gaban ka.
Haka suke faɗa.
In ba haka ba kawai dan me zaka je ana karanta maka wani abu? Wahayin ubangijin ka ba ake karanta ma, amma suke irin wannan izgilin. To amma idan ka kalle su, su sai ga ba su da kwanciyar hankali. Kai da kake da karatun, duk damuwar da ka samu a rana wajen aiki ko a kasuwa, idan ka zo wajen karatu da kyakkyawan niyya ka saurara ka ji, sai ka ji ka samu wani ɓangare na kwanciyar hankali. Awa ɗaya da za a yi na karatu sai ka ji ya goge duk abin da ya faru a baya. Gida ka samu tuwon ka in ma ya yi sanyi ba sa a fulfulas ba, ka dumama ko ka ci haka dai ka kwanta cikin ka shi fa ido mutane sai ga bacci ya ɗauke ka. Shi kuma yana can gurin yana gindin talabijin, ya buɗe wannan channel, ya buɗe wannan channel, ya je can a karta, ya je guest house a kawo musu ƴan mata su yi duk fitsarin da za su yi, sai ya zo kwanciya ya kasa bacci, ya samu kansa cikin masifa. Daidai lokacin da bacci zai kama shi shine daidai lokacin da mai kiran sallah ke cewa as-salatu khairu minan nawm. Sai shaytan ya zo ya kulli uku akan kansa ya ce alayka laylun tawilun nam, akwai ragowar dare, yi baccinka ka tashi an jima. Ba zai tashi ba sai ƙarfe 9 ko ƙarfe 10. To yana farkawa sai bakin ciki ya dawo masa. Yayi sallar haka nan babu wani abin la yazkuruna Allah fiha illa qalila. Sallar ma aka salance, wala yatuna salata illa wa hum kusala. Haka zai yi. To ya riƙa tunanin da me zai fara. Ya kwana da abubuwan da bai jiya ba, yau da safe kuma sababbi sun faru. Yana farka daga bacci an bugo masa waya an faɗa masa sababbin abin da bai kwana da su jiya ba. A gida kafin ya fita matarsa ta faɗa masa wani abu. Yana fitowa kuma zai ga waɗansu sababbin abubuwa. Ya kwana da ababe guda biyar Yana son yau ya yi su, kuma 10 sun zo, kuma awannin ne 12 ne ciki, kuma bai farka ba sai 10, bai kammala breakfast ba sai 11. Kaga awannin sun yi kaɗan. Haka zai yi ta kwantai ɗin ajandu har ya zuwa ranar da zai je kabari. Kullum ajanda ba ta karewa, akwai kwantai ta jiya, haka zai wayi gari kuma ɗan sababbi su zo da sa. Ita ce hasarar da ɗan adam ke wa kansa ba tare da ya farga ba, amma ganin ce ai burgewa ne, connection ne. Ya bugo waya a buga masa, ya buga a buga, ya buga a buga, kullum surutu, hayaniya, ba da lokacin alkur'ani, ba da lokacin zikiri, ba da lokacin sauraron hadisi, duk ba da wannan lokacin. Awa 12 a yini, awa 13 da zai har dare 30 dare, da al'amura ne duniya sa, ba da lokacin abubuwa na addini. Wanda ita ce hasara. Za a tashi mutum ranar tashin kiyama makaho. Saboda me? Allah ce kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika al-yawma tunsa wa kazalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wala azabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Haka muke yin sakamako ga dukkan wanda ya ƙetare iyaka bai imani da ayoyin ubangijin ba. Azabar lahira kuma ta fi tsanani saboda wannan damuwar da ya samu kansa a duniya. Wato dan adam yakan yi wa kansa wauta idan ya ɗauka cewa kwanciyar hankali gida mai kyau, mota mai kyau, mace mai kyau su ne kwanciyar hankali. Sai don Allah ya baka su, sai kuma ka nemi inda hankalinka zai kwanta ka rasa, a jikin matar ko a jikin kuɗin ko a cikin gidan. Kana cikin gidan sai ka ji ka damu, me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata shine ka tafi Abuja, ka tafi Lagos, ka je ka zauna a Nicon ko a Hilton ko a Sheraton ko a wane ne, Abuja ko Lagos, ka je ina ne. Tsammanin ka a can kwanciyar hankali tun da akwai kuɗin. Sai ka tafi can kuma sai ka samu ba kwanciyar hankalin. Sai ka ɗauka cewa sai ka je London weekend, a can kwanciyar hankali. Sai ka tafi kuma ka je can ma ba kwanciyar hankali. Alwahimuna fi talabi sa'ada kenan. Mutanen da suka yi mummunar fahimtar neman kwanciyar hankali, suke neman kwanciyar hankali a inda babu kwanciyar hankali. Dukkan abin da yake zai kai ka dab da ka mutu, sai Allah ya sa ya zama larurar rayuwarka ne, sai da shi, dole sai da shi, kuma shi kuma yana dab da mutuwarka. Ina jin lokacin da muka karanta suratul Zariyat mun yi wannan. Wato Ubangiji ta'ala ya ambaci mutanen da aka kifar da ƙasa da su, ya ambaci wanda aka dulmiyar da ruwa, ya ambaci wanda aka halakar da iska. To da iska da ruwa da ƙasa ai suna sinadarin rayuwar mu. Dama daga jikin namu ma daga ƙasa ne, minha khalaqnakum. To sai zanto da ita aka halakar da wadansu. Wajen min al-ma'i kullu shay'in hayy, kowa sai da ruwa, sai zanto da ruwa aka halakar da wadansu. Kuma dole sai dan adam ya shaki iska, sai zanto da iska aka halakar da wadansu. Dole izina ne kan cewa abin da yake sinadarin rayuwarka kuma shine kuma a cikin sa mutuwarka take. Kuma babu yadda za a yi dai kai awa 24 baka ci baka sha baka shaki iska ba. To shi kuma galibin duk cutar da ke shiga jikin dan adam galibi daga wannan kafofin da ya guda uku, daga abinci ko abin sha ko iskar shaka. A nan cutuka suke. Cikin abin da zaka ci ne zaka ci ƙwayoyin cuta, cikin abin da zaka sha ne zaka haɗi ƙwayoyin cuta, cikin abin da zaka shaka ne iska ne zaka shaki gurbataccen yanayi ya haifar maka da cuta a jika. Kuma dole ba za ka ce ba daga na daina ci ko na daina sha ko na daina shakar iska. Kuma iskar da take tahowa baka da control a kanta, baka da cewa bari in zaɓa ga wata nasara ɗauke da ƙwayar cuta bari in kauce in shaki wata a nan gefen, ba zai yi ba. Ba za ka yi ƴar gwaggociya ba ko ƴar zilliya ba za ka yi ba. Ashe mutuwar mutum a kusa take dab da shi, amma dan adam baya ganewa. Wanda Allah ya wa gitsar dogo yawa gaban katar shine mutumin da zai fahimci wannan haqa'iq din kuma ya imani da su, ya riƙa sa su a idansa kullum yana kallon rayuwa da su, yana fassara rayuwa da su. Amma duk abin da mutanen mu na yau muka ɗauka a duniyar mu yau muka ɗauka shine kwanciyar hankali, wallahi ka tambaye masu shi sai ka samu ba shine kwanciyar hankali ba, shine cikakken tashin hankali. Ashe hakikanin kwanciyar hankali shine bin Allah da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka bi Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai ka samu hutun zuciya. Waɗancan ko ka samu matsala da waɗancan ɓangarorin ba za ka damu mai yawa ba. Amma kai baka ba Allah ba, ko ya sai ka samu tangarda a wancan ɓangaren. Mace sai ka samu tangarda da ita, abin hawa sai ka samu tangarda da shi, gidanka sai ka samu tangarda da shi, komai naka sai ya zama maka matsala a cikin rayuwa. To wannan duk abin da yake nuna wa gajiyawar dan adam. Amma ayar wa man yu'rid an zikr rabbih na tsawaita akan wancan da saboda abin da muka ce akan can shi zaka faɗa a nan sauran. Kawai sai dai dan ƙarin bayani. Wa man yu'rid an zikr rabbih, Duk wanda ya kawar da kai, ya bar ya ƙi ambaton ubangijinsa, ma'ana ya ƙyale alqur'ani, in mun fassara shi da zikiru, yasluku azaban sa'ada, to Allah zai shigar da shi azaba mai girma, sai azaban sa'ada ake.